بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne, daidai da 18 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 6 ga watan Jun shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 46 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi take da Alkur'ani Mu'ujizar Mu'ujizoji. Idan ba musulmi musu manta ba, har yanzu muna tafsiri cikin Suratul Baqara, a inda muke tattaunawa dangane da matakai farko da Allah madaukakin sarki ya fara ba mu labari dangane da tarihin Bani Isra'ila a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iso Madina. Mun ji ɗauki ba daɗi a inda Bani Isra'ila bayan sun gama da Fir'auna, sannan kuma suka dawo suna jayayya da annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ayoyin da muka tattauna tafsirin su, in ba manta ba, kusan tun daga aya ta 50 ne har zuwa aya ta 66, waɗanda waɗannan ayoyi sun ba da tarihi da tattaunawa mai tsawo kamar haka. Na farko dai, Bani Isra'ila sun taɓa samun kansu a cikin kunci da ainihin ruɗani da ɗimuwa, wadda ta kai su zuwa ga ainihin zama cikin kishirwa da yunwa. Suka roƙi annabin Allah Musa, ya roƙi Allah, Allah madaukakin sarki ya ɓuɓɓugo musu da ruwa daga ainihin ƙarƙashin duwatsu. Bayan wannan muka ji cewa annabin Allah Annabi Musa ya fuskanci baƙaƙen maganganu daga Bani Isra'ila a lokacin da hankalinsu ya kwanta, suka ci, suka sha, suka ƙoshi, sai kuma suka koma suna cewa su abinci nau'i guda ba za su iya ci gaba da haƙuri a kan shi ba. Suka ainihin wato roƙi cewa sai dai a ba su abinci iri kaza da kaza. Suka nemi ƙasƙantaccen abinci wanda yake ƙasa da wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta su. To Allah madaukakin sarki ya san shigantaka ce irin tasu su Bani Isra'ila, don haka ya ce shikenan, su shiga ƙasa kaza, in sun shiga za su samu abin da suke so. Daga lokacin Allah madaukakin sarki ya ɗora musu ƙasƙanci da wulaƙanci da fatara da talauci. Suka waye gari cikin fushin Allah madaukakin sarki saboda sun kafirce wa ayoyin Allah, sannan suna kashe annabawan Allah ba tare da annabawan sun yi musu komi ba. To bayan da muka ji waɗannan ayoyi, kamar yadda na mana ishara kuma kamar yadda tun a farkon tafsirin nan na faɗi, Al-Imam Al-Qurtubi shine babban malami wanda ya rubuta tafsirin Alqur'ani, ya tattaro fiqhu a cikin tafsirin wanda yake tattaunawa a ƙarƙashin ayoyi na Alqur'ani. Qurtubi ya yi maganganu masu ɗimbin yawa a ƙarƙashin waɗannan ayoyin da muka karanta. Aya ta 60, a inda Allah madaukakin sarki ke cewa: "Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi'asakal hajar." Malai karanta mana wannan aya mu sake tattauna wasu matsaloli waɗanda Qurtubi din insha Allah ta'ala zai fitar mana. Bismillah mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر، فانفجرت منه 12 عينا، قد علم كل أناس مشربهم، كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Al-Imam Al-Qurtubi ya fara da cewa raja ila qissati Musa hina kanu fi tih, wato lokacin da Annabi Musa da shi da jama'a shi Bani Isra'il suka taɓa samun kansu a cikin wata makuwa da kuma wata ɗimuwa wadda suka shiga, wa asabahum al-atash, suka shiga halin kunci na kishi.
Fastaghathu bi Musa, su Bani Isra'ila sai suka nemi Annabi Musa ya agaza musu, ya roƙi Allah. Fada'a Musa rabbahu, Annabi Musa ya roƙi ubangijin shi, fa auha ilaihi an idrib bi asaka alhajar. Allah ya ce ɗauki sandarka ka bugi wani dutse, alama ya ati, kamar yadda ya ce bayani zai zo insha Allahu ta'ala a can gaba. A nan ya taƙaita mana shi ne. A wannan lokacin ne Allah yake cewa idh istasqa Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya nemi Allah ya shayar da jama'a shi ruwa. Fa qul nadrib bi asaka alhajar, sai Allah madaukakin sarki cewa Annabi Musa, sa sandarka ka doki dutse. Da Annabi Musa ya bugi dutsen da sandan shi, fanfajarat min 12 aina, sai idanuwan ruwa 12 suka ɓuɓɓugo da gwargwadon yadda gidan Isra'il yake, wato da gwargwadon 'ya'yan Annabi Yaƙub su 12. Waɗannan 'ya'ya su 12 haka sai suka zama kwatankwacin al'ummu guda 12. Don haka da Allah ya tashi, madadin a fitar musu da kan ruwa ko kan famfo guda ɗaya, sai aka fitar musu da kai guda 12 daidai da gwargwadon yawansu. Allah ya ce qad alima kullu unasin mashrabahum, kowace al'umma daga cikin waɗannan al'ummomi na Bani Isra'ila sun san inda mashayarsu take. Kulu washrabu, Allah ya ce da su ku ci ku sha, min rizqillah, daga cikin arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, amma kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa. A ƙarƙashin wannan aya da yake shi al-Imam al-Qurtubi, kamar yadda muka gabatar a baya, shi yana kallon Alqur'ani ne a matsayin littafi ne ɗaya daga cikin almasadirul fiqhiyya, wato littafi ne ɗaya daga cikin littafai na shari'ar musulunci da ake cire hukunce-hukuncen fiqhu. Bayan da ya kawo almas'alatu ula wadda muka karanta, sai kuma ya kawo athaniya, ya ce al-istisqa'u innama yakunu inda adamil ma'i wa habsil qatar. Da ya dubi wannan aya sai ce to ita wannan aya tana ishara akan cewa kenan in an samu halin rashin ruwan sama da kuma hali na ainihin kamfan ruwan sama ɗin, ma'ana babu shi gaba ɗaya ko kuma yana da ƙaranci ko kuma an samu fari. Wa idza kana kadhalika fal hukmu hina idhin izharu al ubudiyya wal faqr wal maskana wal dhilla. A irin wannan halin abin da ya cancanta a yi, abu na farko shine a tattara a koma ga Allah ta hanyar bauta da kuma nuna buƙata da kuma nuna ƙasƙanci ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'a taubatin nasuh, tare da tuba daga dukkan zunuban da ake yi, tuba wanda yake za a yi wa Allah alkawarin ba za a sake komawa ba. وقد استسقى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم فخرج إلى المصلى. Yace annabin mu sallallahu alaihi wa sallama Muhammad shi ma ya taɓa roƙon Allah madaukakin sarki ya shayar da shi da al'umma shi ruwa. Fa kharaja ila musalla, annabi ya fita zuwa filin idi, mutawadi'an, yana mai kankan da kai, mutazallilan, yana mai mai da kanshi ba a bakin komai ba, mutakhashi'an, sannan kuma jikin shi yana da ainihin wato nuna tsoron Allah, mutarassilan, jikin shi ya saku, wato ya zama jikin shi kamar lakashi duk ta mutu, mutabarri'an, yana mai ainihin roƙon Allah Maɗaukakin sarki tun daga baki ainihin har gaɓoɓin shi. Wa hasbuka bihi, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce to annabi ya ishe ka abin koyi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kun ji duk lokacin da aka rasa ruwa, abin da sunna ta ce shine za a fita filin idi. Wannan ɗaya daga cikin sunnonin ne, za mu zo mu bayyana ta biyu. Idan aka tashi fita, za a sanya thiyabul bazla, wato tufafi wanda yake ga gwargwadon yadda kai kake. To wane irin tufafi ne wanda in aka ga irin ku kun sa to kun shiga kaskanci? Haka idan kai yallaɓai ne mai saba sanya shadda ta 10,000, to ran da aka ga irin ku suna sanya shadda ta 2,000, to al'amari ya ɓaci. To ran nan ka tashi fitowa sai ka fito da irinta. Idan suwana su kuma mutane ne waɗanda in aka gansu sun fito da nau'in tufafi kaza, an san cewa ƙasƙanci ya same su. To irin wannan ne shi yasa ana kuskure fassara hadisin yadda za a dubi mutanen gari a matsayin kowa sai ya sanya tsohuwar riga. A'a, akwai wanda yake shi ba tsohuwar zai sa ba, irin taka ta sallah in ya sa to shi ya shiga kaskanci. Rigarka ta ranar sallah wadda za ka ajiye akwati ka sa, shi idan ya sa irin ta to ta ɓaci, saboda yana sa wadda ta fi haka ne.
Ina fata an gane. Sannan jiki ya nuna mayar da kai ga Allah da zukata da ainihin makamantan haka. Shi yasa kun ga irin wannan halin, waɗannan wayoyi na zamani da Allah ya jarabce mu da su, in aka tashi tafiya irin wannan wurin, kamata ya kowa ya kashe, saboda wayoyi, musamman yadda zaka ji wayoyin ustazai sun fi na kowa ƙara. Zaka ji wannan ta carke da wata irin addu'a ta Sudaisi, wannan ta carke da wasu waƙar 'yan Islamiyya na ƙasar Misra, abubuwa iri-iri. 'Yan gayu kuma zaka ji music da kaɗe-kaɗe da makamantan haka. Abin da zai fi ladabi a wannan wuri, sai kowa ya kashe wayar shi don a samar da hudu'i, a samar da natsuwa da kuma yanayin da zai ba da damar ainihin mutane su san cewa e, yanzu ana buƙatar komawa ce zuwa ga Allah. Malam sai ya ce, fa kaifa bina? In ya zama annabi ga yadda yake yi, su waye mu da ba za mu yi haka ba? Wala taubata ma'ana illa al-inad, mutanen da ba tuba muke ba sai tsaurin kai, wa mukhalafat rabbil ibad, da kuma saba Allah ubangijin bayi. Fa anna nusqa? In ya zama annabi an taɓa jarabta shi da rashin ruwa, amma kun ga annabi kullum yana cikin ibada, yana cikin tabarru'i da mai da kai ga Allah, an jarabce shi da ƙarancin ruwa da fari, me kake tunanin mu kuma? Walakin qad qala sallallahu alaihi wa alihi sallama fi hadith Ibn Umar, ya ce ko da yake annabi a cikin hadisin Abdullahi dan Umar ya ce, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-sama. Mutane ba za su hana zakkar dukiyarsu ba sai an hana su ruwa daga sama. Walau lal baha'im lam yumtaru, ba dan dabbobinsu ba ma da ba za a yi musu ruwa ba. Alhadith, wannan hadisi kharrajahu Ibn Majah fi sunanihi, Ibn Majah ya fitar da shi a cikin littafin shi as-Sunan, wa Abu Bakr al-Bazzar fi kitabihi, da kuma al-Imam Abu Bakar al-Bazzar a cikin Kitab al-Musnad. Wa qad dhakarnahu fi kitabina at-Tadhkira bi kamalihi min riwayat Malik aidan, walhamdulillah. Qurtubi ya ce wannan hadisin mun ambace shi da riwaya mai tsawo cikakkiya wadda Imam Malik ya ruwaito shi. Ma'ana, na daga cikin dalilan da ke kawo rashin ruwan sama shine hana zakka. Ba don tausayin dabbobi da Allah yake ba ma ba bai saukar da ainihin ruwan ba. Don haka jama'a, kun ji mas'ala ta farko. الثالثة ko kuma mas'ala ta biyu. الثالثة, mas'ala ta uku, sunnatul istisqa al-khuruj ila al-musalla. Sunna ta nuna cewa a fita filin idi ala sifatin lati zakarna, da gwargwadon siffar da muka ambata, a cikin tufafi na kaskanci da kuma tawalu'u da kankantar da kai. Wal khutba, sannan ayi khutba. Was sala, sannan ayi sallah, wadda ita sallar nan raka'a biyu ce. Wa bi hadha qala jumhurul ulama, wannan ita ce fatawar da mafiyancin malaman fiqh suka yi. Wa dhahaba Abu Hanifa ila annahu laysa min sunnatihi salatun wala khurujun. Shi ko Imamu Abu Hanifa sai ce ba shi daga cikin sunna annabi a fita filin idi domin sallar roƙon ruwa, balle a je a yi sallah din. Wa inna ma huwa du'a'un la ghair, addu'a kadai za a yi, babu wani abu bayan haka. واحتج بحديث أنس الصحيح أخرجه البخاري ومسلم أنه عليه الصلاة والسلام دعا على المنبر يوم الجمعة فسقوا. أبو حنيفة ya hujja da dalilai masu yawa. Daga cikin dalilan akwai aya Alqur'ani wadda ainihin al-Imam al-Qurtubi a nan ko isharar ta ba: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Allah ya ce a bakin Annabi Nuhu, ya ku bayan Allah, ku roƙi gafarar Ubangiji, zai sauka muku da ruwa mai yawa. To shikenan, sai Imamu Abu Hanifa yake kaga a nan a cikin aya cewa akai kawai istaghfiru rabbakum, ku roƙi gafara Ubangijinku, ba a ce ku yi sallah ba. In ku roƙi gafara, Allah zai sauka muku ruwa mai yawa. Sannan ga hadisi wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Anas. Anas ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, yana hudubar Juma'a, sai wani Balarabe ya shigo, ce ya manzon Allah, hanyoyin arziki duk sun tsaya, ruwan sama kaza da kaza da kaza. Kuka, sai annabi ya ɗaga hannu, sahabbai suka ɗaga hannu, annabi na kan mimbari ya addu'a. Abu Hanifa ya ce kun ga a nan duk addu'a aka ce an yi. Wannan ita ce hujjar Abu Hanifa wadda ya ce a kanta za a taƙaitu. Malamai suka ce a'a, ba a musun hujjar Abu Hanifa, hujjojin shi daidai ne, amma an samu ƙari akan Abu Hanifa, akan abin da Abu Hanifa ya tafi akai. Don haka addu'a ko kuma roƙon ruwa ana yin ɗayan hanyoyi guda biyu ko kuma duka, da gwargwadon yadda liman ya gani. Imma liman Ya yi shawara cewa a fita bayan gari a yi sallah, a yi huɗuba, a yi addu'a, daidai ne. In ma ranar Juma'a a cikin huɗubar sallar Juma'a liman ya ɗaga hannu yana addu'a, mamu suna cewa amin, wannan ma daidai ne. Ko kuma a haɗa duka biyu, a ce a yi, idan aka yi a kan mimbari ranar Juma'a aka ga amsa ba ta zo ba, wato ruwa bai samu ba, Asabar, Lahadi ko Litinin kuma sai a yi shawarar cewa a fita ainihin aje a yi sallah ɗin. Duka waɗannan sun tabbata a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an gane. Sai ce wala hujjata fihi, fa inna zalika kana du'a'an ujjilat ijabatuhu faktafa bihi amma siwahu wa lam yaqsid bidhalika bayana sunnatihi, ولما قصد البيان بين بفعله حسب ما رواه عبد الله بن زيد المازني قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى المصلى فاستسقى وحول رداءه ثم صلى ركعتين، رواه مسلم. Imam al-Qurtubi ya ce wancan hadisi da ainihin Abu Hanifa ya hujja da shi babu hujja a cikin shi, domin wani ne ya zo mai da buƙata ta gaggawa cewa manzon Allah a roƙan mana ruwa, muna cikin halin kunci, sai manzon Allah ya addu'a. Wannan baya hana kuma a yi abin da ya tabbata, kamar yadda sahabi Abdullahi dan Zaid ya ruwaito cewa manzon Allah ta ufta filin Idi, aka je aka yi sallah, manzon Allah kuma ya juya mayafin shi sallallahu alaihi wa sallama ya yi salloli raka'a biyu. Saboda haka a taƙaice jama'a, ya tabbata a cikin sunna sallah ta roƙon ruwa tare da hutuba, kuma sallar raka'a biyu ake yi, a bayyane ake karatu, kuma ana karanta duk abin da ya sauƙaƙa ne na Alƙur'ani. Sai dai a nan ya kamata a san cewa huɗubar ƙwaya ɗaya ake yi, kamar yadda huɗubar Idi ƙwaya ɗaya ake yi. Huɗubar Juma'a ita ce ake yin guda biyu, amma huɗubar Idi ƙwaya ɗaya ake. Sallar roƙon ruwa huɗubar ta ƙwaya ɗaya ake. Sallar kusufi na rana ko wata huɗubar ta ƙwaya ɗaya ake yi. Limamai sai a ƙoƙarin kiyaye wannan insha Allahu ta'ala. Ku karanta littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da kuma littafin Fiqh Sunna wallafar ainihin Sheikh Said Sabiq, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan na ɗaya daga cikin matsaloli waɗanda masu yawa ne matsalolin al-Imam al-Qurtubi ya tattauna, amma dai insha Allahu ta'ala a nan ne za mu ainihin tsaya a ƙarƙashin wannan aya. To sannan sai malam ya sake karanta mana aya ta gaba, wadda ainihin ita kuma take bayyana irin yadda su Bani Isra'ila suka ainihin nuna Annabi Musa tsaurin ido, da Allah ya ce: wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah maɗaukakin sarki ce: wa idh qultum ya Musa. Sannan sake faɗa musu wani ɓangare na tarihin Annabi Musa da shi da jama'a shi Bani Isra'il a lokacin da suke ce mishi: ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu haƙura da abinci nau'i guda ba. Fad'u lana rabbak, ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya ainihin wato fitar mana da nau'in abincin da ƙasa take fitarwa, min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha.
Daga cikin abubuwan da suke ganyayyaki ne, da kuma abubuwan da suke citta ne, da abubuwan da suke ainihin wato wake da albasa, ma'ana nau'in waɗannan abubuwa waɗanda yake bayan sun aje ɗa a ƙasa, sai kuma sai su fitar da ganye a sama. Kaga albasa tana yin haka, kaga citta tana yin haka, kaga ainihin dankali yana yin haka. To ire-iren waɗannan nau'ukan abincin suka ce suke so. Qala, sai Annabi Musa ya ce: "Atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair?" Kuke neman sauyi da abin da yake kaskantacce a bisa abin da yake shine maɗaukaki? Ma'ana an ba ku maɗaukaki mafi daraja, kuke neman abin da yake ƙasa da shi. Ihbitu misran, ku shiga gari kaza. A nan ba a ƙayyade ba wai ƙasar Masar ba, a'a, Misr ana nufin kawai gari. Ku shiga gari kaza, sai aka ayyana musu wani gari wanda yake sananne ne a wurinsu. Fa inna lakum ma sa'altum, in kun shiga wannan garin za ku samu abin da kuke roƙo. Allah madaukakin sarki ya san cewa ba roƙo ne suke ba, sun so su wa Annabi Musa izgilanci ne. Sai Allah ya ce: "Wa duribat alaihim dhilla", sai aka ɗora musu ƙasƙanci, wal maskana, da talauci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka waye gari cikin fushin Allah. Zalika, Allah ya yi musu haka ne bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda suna kafircewa ayoyin Allah, su ƙaryata, su yi izgilanci, su yi baƙan magana, su yi tambaya ta neman ƙure. Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, suna kashe annabawa haka siddan. Zalika bima asaw, wannan shine saban da suka yi wa Allah, wa kanu ya'taduna, kuma wannan shine ta'addancin da ainihin suka kasance suna yi. Mun fassara, mun tattauna bayanai dangane da waɗannan ayoyi ko kuma wannan aya. Kawai wasu mas'aloli ne da shi al-Imam al-Qurtubi ya tattauna. Yace: mas'alatun ikhtalafa al-ulama fi akli al-basli wa thum wa ma lahu ra'ihatun kariha min sa'ir al-buqul. Malamai sun tattauna dangane da ina hukuncin cin albasa da tafannuwa da duk wani abu wanda yake da ƙarni ko yake da wari ko wani rashin daɗin ƙanshi. Wasu malamai, fa zahaba jumhurul ulama ila ibahati zalika, mafi yawancin malamai suka ce albasa halal ce, citta ma halal ce, haka ainihin tafannuwa halal ce, da duk ire-iren waɗannan abubuwa waɗanda an ci su za a ji suna da wani ƙarni ko wani wari. Ba don komai suka ce halal ba, lil ahadith thabita fi zalika, saboda hadisai ingantattu sun tabbatar da haka. Wa dhahaba ta'ifatu min ahli adh-dhahir alqa'ilina bi wujubi as-salati fil jama'a fardan ila al-man'i. Aka samu wasu daga cikin mabiya mazhabin Zahiriya, su kuma suka ce cin albasa haramun ne, haka cin tafannuwa ko kuma makamantan haka. Ba don kuma ba, saboda sun ce ai zuwa sallar farilla farilla ne, wato zuwa jam'i na sallar farilla to farilla ne, to kuma haramun ne ka tafi bakinka yana wari, domin za ka cutar da mutane, wadda cutarwar mala'iku ma suna cutuwa. Waɗannan na daga cikin dalilan da suka kawo. Amma dai gaskiyar magana, ingantacciyar magana, ita ce maganar da mafi yawancin malamai suke a kai, cewar ainihin albasa, tafannuwa da ainihin citta dukkaninsu halal ne. Innama ga ka'ida game da su: Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana ka ci su ɗanyu kuma ka taho masallaci bakinka na warin su. Sai ya ce duk wanda zai ci to ya dafa. Dafa su yana ainihin rage ko kuma yana kashe wannan wari nasu. Haka idan ka ci albasa, an nemi da ka yi ƙoƙarin wanke bakinka ko kuma cin wani abu wanda zai kashe warinta, domin zuwanka masallaci a wannan hali zaka cutar da ainihin musulmi, sannan kuma mala'iku suna cutuwa da duk abin da mutane suke cutuwa da warin shi. Wannan ita ce magana insha Allah ta'ala. Sannan sai ce: waqtulifa fil wujuhi allati tujibu fadl al-mann was-salwa ala ash-shay'i alladhi talabuhu wa hiya khamsa. Ta wace fuska ce za a iya gane cewa ɗan shila naman nan da muka gabatar da bayani a kai, da kuma darɓa da kuma abubuwa na baiwa da Allah ya musu, ya aka yi waɗannan nau'ukan suka fi waɗannan falala? Malamai sun tattauna, suka ce: al'awwal annal buqula lamma kanat la khatara laha bin nisba ila al-mann was-salwa kana afdal, qalahu az-Zajjaj. Na fata an gani. Ma'ana darɓa da wannan nama Da waɗannan 'ya'yan itatuwa waɗanda Allah ya fitar musu. Daga cikin malamai an samu al'imamu Zajjaj yake cewa ainihin wato babu shakka dangane da cewa wannan abincin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu ya fi falala fiye da abubuwan da suke nema. الثاني لما كان المن والسلوى طعاما من من الله من الله به عليهم وأمرهم بأكله، وكان في استدامة أمر الله وشكر نعمته أجر وذخر في الآخرة، والذي طلبوه عار من هذه الخصال كان أدنى في هذا الوجه. Wannan nama na darba ko kuma wannan nama na 'yan shila ko kuma wannan baiwa da Allah ya musu ta waɗannan 'ya'yan itatuwa, abubuwa ne da abinci ne Allah ya saukar musu kuma ya umarce su da su ci. Don haka cin wannan shi kanshi bin umarnin Allah ne kuma gode wa ni'ima Allah ce. Na haka akwai lada duniya da lahira. Amma wannan abin da suke nema kuwa ba shi da waɗannan siffofin, don haka cin shi sai dai a ce halal ne kawai, ba shi da wani lada, domin ba Allah Maɗaukakin Sarki ne ya saukar musu yi musu umarni da shi kai tsaye ba. To malamai dai sun kawo fuskoki masu dama waɗanda suke tabbatar da ainihin wato babu shakka abincin da Bani Isra'ila suka nemi a ba su, ko da ike halal ne, amma yana ƙasa a wajen daraja fiye da wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. To sai kuma malam ya ce mas'alatun, ga wata mas'ala babba. Fi hadhihi al-aya dalilun ala jawazi akli at-tayyibati wal mata'im al-mustalazzat. Wannan aya tana nuna cewa duk wani abu wanda yake mai tsarki da wani abu mai daɗi da wani abu mai zaƙi, to halal ne ainihin a ci shi. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama yuhibbul halwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana son alewa, sweet, abu mai zaƙi, wal asl, kuma manzon Allah yana son zuma. Wa yashrabul ma al barid, manzon Allah yana shan ruwa mai sanyi, al azb, wanda yake mai daɗin haɗiya. Wa sayati hadha al ma'ana fil ma'ida wan nahl insha Allah mustawfa. Malai ya ce za a tattauna irin wannan matsala a nan gaba. Wannan matsalar malaman ahli sunna suna kawo ta ne don su yi karo da wasu waɗanda suke ƙarya a cikin zuhudu, suna haramta wa kansu abubuwa masu daɗi. A waɗannan zamunna ana samun irin waɗannan naza'at jama'a, akan samu irin wannan tunani yana yawo a cikin mutane, ganin cewa cin abu mai daɗi ko sanya mai daɗi ko hawa mai daɗi ko kwanciya akan katifa mai taushi, wasu suna karambanin haramta waɗannan abubuwa waɗanda ba haramun ba ne. Rashin zurfi ne da kuma rashin sani a cikin ilimi na addini, da kuma abin da Bahaushe yake kira ƙaramin sani ƙuƙumi. Maiwa ya ɗan karanta wani nassi, daga ciki akwai hadisin Sayyidina Umar, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wata rana Umar ya shigo wurin Annabi da rana sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana kwance akan tabarma, har tabarmar ta ainihin yi zane a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Umar ya ga haka har ya fashe da kuka, ya ce, "Kana manzon Allah kake kwance a irin wannan hali, a halin ga Kisra da Kaisar, manyan sarakunan kafirai, suna kwana a cikin ni'ima da kaza kaza?" Sai Annabi yake cewa, "Ba za ka yadda su su ci duniya mu kuma mu ci lahira ba?" Umar ya ce, "Na yadda." Sai manzon Allah ya ce, "Haka abin yake." To sai wasu sukan yi hujja da irin waɗannan hadisai cewa musamman kai malami ko almajiri, ba abin da ya dace da kai sai dai ka kwanta a tabarma ta keso, ka rauni mai zane, kar ma ka yi shimfiɗa a jikinta, kar ka sanya ainihin matashin kai, kar kuma ka lulluɓa da bargo, ma'ana saboda kai malami ne bawan Allah. Abubuwan da suka kasa fahimta shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallama baya mu'amala da haramun. Idan ba yi da shi sai ya haƙura, amma in yana da shi sai ya yi. Lokacin da ya tashi aurar da yashi as-Sayyida Fatima, ai daga cikin alherai kyauta da ya mata, ya yi mata ainihin fululluka da katifa wadda yake an sanya mata auduga mai laushi. To yaushe zai yi haka kuma idan da haka haramun ne? Kaga ashe waɗancan nasoshi da kake gani ana cewa ana kwana kaza gidan Annabi ba a cin komai sai dabino da ruwa, a'a, babu ne, tunda babu sai a ci abin da ake da shi. Amma in aka samu fa na halal, to kuma wannan babu dalilin da zai hana. A waɗannan zamunan, kamar yadda na ce, idan ba a karantar da ahlus sunna sun san sunna ba, irin wannan tunanin yakan hau su. Ina faɗin wannan magana da daɗewa. Idan ahli sunna ba a karantar da shi sunna ya santa ba, in yana da zafin ra'ayi to yakan zama khawariji, sai ya ta kafirta mutane da 'yan nassoshi da yake da su, ya ce duk wanda ya saba wa nassin ya zama kafiri. Yana da'awar shi ahli sunna ne, amma ya fita daga cikin tawaga ahli sunna, ya zama ɗan bid'a khawariji. Haka idan ahli sunna bai yi karatu ya yi zurfi ba, idan yana da yawan sassaucin ra'ayi, shi kuma sai ya zama lalataccen sufi wanda zai koma yana ganin cewa komai haramun ne, kawai a tsaya akan abin da yake kira zuhudu. Amma Allah cewa yake: "Qul man harrama zinatallah allati akhrajaha li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizqi." Wannan aya tana tabbatar da cewa arzikin Allah maɗaukakin sarki na ainihin sutura da arzikin Allah na abinci babu wanda ya haramta. Sai Allah ya fassara da kanshi ya ce: "Qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya." Na mumine ne, Allah ya halatta musu a wannan rayuwa ta duniya. Shi yasa ya kai musulmi, idan kana da kuɗi na ka ci abu mai kyau, ka sha mai kyau, ka aje firij a gidanka, ka sha ruwan sanyi, ka ji annabinka yana shan ruwan sanyi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an gane. Idan kana da halin ka gina gida mai kyau ka shiga, idan kana da halin ka hau abin hawa mai kyau ka hau, idan kana da halin ka kwanta a wuri mai kyau ka kwanta, amma hali da ake nufi na halal. Na haka ku iya bambancewa. Asalin matsalar da ta samu mutane, musamman a ƙasashe irin namu, shine adamu tamyiz. Ba a iya bambance al'amura na ilimi ba, wato waɗanda ake kira malamai ƙwaƙwalansu ba sa iya tantance nassoshi, a haɗa kaza, a haɗa kaza, sai a ce to ga ingantacciyar fassara. In ya riƙe guda ɗaya shi kenan sai ya tafi. Akwai wani mutumi a Kaduna wanda da jimawa, kusan shekara 20, ya rinka neman ya matsu kusa da ni haka. Wata ran dai sai na ɗan bashi dama. Shikenan, da ya zo ya ga irin yadda nake rayuwa, yanzu ana magana kusan shekara 20 ne fa. Ni kaina a lokacin ina dry ustazuna, ina busasshen ustazuna, ban da komai, amma a haka sai ga rayuwar ma ta yi tsada. A lokacin sai yake min nasiha a fakaice, sai yake cewa an ce mishi akwai wani malami a Jami'ar Islamiyya da ke Madina, wai rigar shi ƙwaya biyu ce, idan ya wanke wannan ya sa ya fito ya lacca a jami'a, gobe kuma sai sa wannan, haka yake saboda tsoron Allah. Sai na ce mishi, da'ana minhu, rabu da shi, mecece shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kana cewa yanzu in mutum yana da hali ba zai iya ainihin sanya riga yau, gobe ya sa wata, jibi ya sa wata, gata ya sa wata ba? Sai ce yana ganin shi wannan kamar ya saba musulunci. Kuma ya yi nisa ya yaudari wasu ustazai a Kaduna. Shikenan, sai ne mishi halinmu na 'yan jarida, ni ma sai na bi shi a jika. Kafin wani lokaci sai na gano ƙarya yake, mayaudari ne. Yana da manya-manyan gidaje tafka-tafka a Kaduna, a cikin manyan anguwanni irin su Anguwar Rimi GRA, da babban layi wanda yake sai manyan mutane ne a kan layin Isa Kaita. Yana da manya-manyan gidaje waɗanda tun lokacin yake ba da haya dubunnai. Yana da tankuna, yana da gidajen mai manya-manya. Amma kullum sai yana ce musu shi baya aikin komai, karatun Ƙur'ani yake kawai, da haka Allah yake azurta shi. To waɗannan suna daga cikin matsalolin da suke damun mu a ƙasar nan. Mutanen da suke bayyana mana cewa addini za su yi, ko waɗanda suke bayyana mana cewa malanta za su yi, sai su koma suna miƙo mana tafin hannu a halin abin da ke bayan tafin hannun kuma daban yake. Ba za su gaya mana gaskiya ba. An fahimta jama'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wa'azozi, ya nuna haramci da kuma munin mutum ya tara dukiya ta haram. Kuma ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai bar komai ba. Abubakrin haka, Umaru haka. Waɗannan abin da suke faɗi sai ya tabbata. Amma a yau za ka samu mutumin da zai nuna muku tsoron Allah, Yana nuna muku haramun ne dukiya, yana nuna muku haramun ne gida, yana nuna muku kyamar komai, amma sai a je a same shi da wasu manya-manyan kuɗaɗe da wasu dukiyoyi a ɓoye. Me yasa? Idan na halal ne, me yasa baya bayyanawa? Duk wanda kaga yana tsoron bayyana dukiyar shi, akwai alamar tambaya a cikin dukiyar shi, jama'a. Don a Musulunci baka da wani dalili da zai sa ka saka dukiyarka. Me kake tsoro? Amma idan dukiyar akwai rashin gaskiya a ciki, dole ne za ka ji tsoron ta bayyana ko kuma a gane ka. To amma nan maganar da muke yi, mutum ne yana nuna muku cewa shi baya son duniya, baya ƙaunarta, yana kyamata, yana kaza, yana kaza. Ta gefe guda kuma sai ku je sai ku kama shi da dukiyar tana nan ya tara. Wace iri ce ya tara? Ta halal ce? To yana nuna mana cewa gaba ɗaya ka a tara dukiya, to don me ya tara? Idan kuma ta haramun ce, to don menene zai yaudari mutane? Saboda haka matasa a Najeriya, ku gyara tunaninku. Addinin Musulunci ku yi ƙoƙari ku koye shi a hannun malaman da suka san shi, su fassara muku nassoshi na Alƙur'ani suna masu kallon rayuwa ta Annabi da sahabban shi, waɗanda wannan shine ma'auni. Amma ba mutum ya zo yana da'awar sufanci ko zuhudu, amma kuma duk inda aka ɗaga wasu gidaje ko shaguna ko wasu filaye ko duk inda wata matsala ta kuɗi ta taso, a sirrance yana nan, amma kuma ta nan gefe guda yana kyamar abin da ya shafi harkar kuɗi. Jama'a, wallahi ba haramun bane neman kuɗi a Musulunci. Duk malamin da ya kyamatar da kai neman kuɗi, wallahi ƙarya ike, ba shi da Ƙur'ani ko hadisi akan haka. Ku ji wannan da kyau, jama'a. Na iya tuna yau kusan shekara 15 na je Kano, mun haɗu da wasu malamai. Kawai abin da wani malami na Ahlus Sunna ya ce, sai ce, "Ai nan ɗalibanka suka zo suka ce kai kana neman kuɗi." Sai na ce, "A akwai wata aya da ta hana neman kuɗi?" To sai ya natsu, sai ya shiru, sai ya ce babu. Sai na ce, "To me na sun kawo ƙara ta na neman kuɗi?" To sai kuma ya dawo cikin taitayin shi, ce, "Kawo kuma fa gaskiya ne." Wata rana sai muka haɗu da shi a Saudi Arabia, ya shiga wani shago, babban shago na littafai. Ya je sai ga tarin littattafai, ya kai zai taba, sai Balaraba ya ce mishi, "A an siyar da su." Ana nan sai na shigo, sai dube ni, sai ce, "Hala kai ne ka saya?" Sai na ce, "Eh." Sai ce, "Kai ina kake samun kuɗi ne?" Sai na ce, "Ka tuna gulma da kace an kawo ƙara ta?" Ya ce, na ce, "Nake samun kuɗin ke." Ko kun fahimta jama'a? An cuci mutanenmu ne jama'a. Malamai, ku yi munafunci ku ce ba kwa son kuɗi. Malamai, ku yi munafunci ku ce ba ku son mata masu kyau. Malamai, ku yi munafunci ku ce ba kwa son kaza. In an zo maganar siyasa ku ce ba ruwanku. Idan ta kafi kuma ku tafi. Yanzu azumi ya kusa, ka je ka ga kaskantar da kai da wulakantar da kai da malaman da kuke cewa su ne malaman ku na Ahlus Sunna suke a wurin kafiran gwamnoni don a sa sunansa a cikin waɗanda za su je wa jihohi addu'a ga watan azumi ya taho. Nawa ce kujerar umara? To ku kuma ce ba kyau, me yasa ku ba ku fito takarar ba? Me yasa ba ku tsaye da ɗan takara ba? Me yasa ba ku goyi bayan ɗan takara musulmi ba? An abu ya zo sai su ce ba kyau, in kuma ya samu sai su tafi. Saboda haka wannan rayuwa tana cike da tufka da warwara. Don haka jama'a, ku tashi ku nemi kuɗi na halal. Babu inda aka haramta a cikin Alkur'ani. Hasali Allah tuhumaye da zargi, yana mai cewa: "Kul man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." Allah ya halatta ciniki, Allah ya haramta riba. Annabin Allah Annabi Dawud yana da sana'a, Annabi Zakariya yana da sana'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sana'a, sahabbai suna sana'a. Me yasa da nazo tarihin Imam Muslim, lokacin da ban fara karatun littafin shi, nazo na kawo wata mas'ala wadda sai da na kusa awa ɗaya na tattaunawa akan Imamu Muslim ga malanta kuma hamshakin ɗan kasuwa ne, kuma kasuwancin bai hana shi karantarwa ba, karantarwar kuma bata hana shi kasuwancin ba. Me yasa wa malaman mu suke zaman banza haka siddan? Me yasa suke kaskantar da kansu a ofisoshin 'yan siyasa da ofisoshin ma'aikatan gwamnati da ƙofar gidajen masu kuɗi? Saboda ba su da sana'ar. Me yasa su haka? Idan da gaske ne za su yi irin malantar da wasu malamai suke a ƙasar Hausa, ba a ganin malami a ƙasar Hausa a ƙofar gidan wani mai kuɗi.
Inda gaske ne. To amma akwai tifka da warwara a cikin ire-iren waɗannan rayuwa, jama'a. Sai a ce kana malami, me ya haɗa ka da duniya? A me ya haɗa ka da duniya? Eh, in ka karkata gare ta. Amma me ya haɗa ka da duniya? Rayuwa kake a cikinta. Ina fata an gane. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. A cikin abin da Allah ya baka a nan duniya, Allah ya ce a cikin wannan abin ka nemi gidan lahira. To ya za a iya baka? Kawai za ka je ka dunkule a ɗaka ne Allah ya baka? Ku tashi ku yi sana'a. Waɗanda za su iya aiki daga cikin ku, ku je a ɗauke su aiki. Waɗanda za su iya noma ko kiwo, ku je ku yi, amma kar ku zauna da baƙin talauci. Wannan shine tunanin da ya lalata mana addininmu. Wannan shine tunanin da ya lalata mu. Kuma ku ji munasaba akan maganganun da ne shekaran jiya, duk da ba a wurin karatu ne su a kaset ba. Me yasa da yanzu muka zo muka kafa makaranta ta hadda, muka ce ga uslubin da za mu gabatar da ita, kuke ganin a ƙur'anin za a yi wa irin wannan uslubin? Wannan ita ce ɗabi'a ta shekara 24 da bakwai da ta wuce, 1984, ina karantar da yara hadda Alƙur'ani a Muciya. Na tara iyayensu na ce yaran nan suna ƙoƙari, amma abin da nake so, akwai katan ɗin biskit da ake sayarwa ₦6, iyayen su rinka siyowa duk mako ina rabawa 'ya'yan. Ina da halin da zan siya, amma so nake su ma iyayen su ji mas'uliya a jikinsu, akwai nauyi a kansu. Ni ina karantarwa kyauta, da daddare nake karantar da su. A zo a fara karatu bayan sallar isha ƙarfe 10 a tashi. To iyaye ku rinka siyowa. Sai wani ya buɗe baki ya ce, a karatun Alƙur'anin ne sai da biskit? Yo mu da muka yi karatun muna shan wahala kaza kaza. Sai na ce ba ka gani ba ku samu karatun ba kuwa? Shine matsalar, shine matsalar. Saboda haka har yanzu wannan tunanin shine fa a cikin kwakwalen mutane har yanzu, cewa in dai za ka karanta Ƙur'ani wai sai ka sha wahalar tsiya. A'a, wahalar kawai ita ce ta shi karatun, amma babu alaƙa da in za ka karanta Alƙur'ani sai ka yi dauɗa, sai ka ci ko ɗan ƙanzo ko ka ci ɗan dago-dago ko sai ka yi yawo da yagaggiyar riga. Har ya kai lokacin da aka zo da sabulun Lux da sabulun Sunlight da sauransu, in ana tallafa almajiri ake kamowa a cire rigar shi sai a wanke ta da sabulu. Yo ba sabulu ba wannan, ko toka aka zuba mata aka kada a ruwa ba dole ta wanku ba. Wata rigar ta yi wata 6 bai wanke ta ba. Ko ba sabulu aka tsoma ta a ruwa, dole in aka juya ba a ga dauɗa. To sai a ce wannan shine almajiri. Saboda haka sai rayuwa yanzu sai ta taho, waɗannan da ake cewa Ahlus Sunna suna neman su ci gaba da yaudarar mutane. Da ka sa riga kaza sai a ce kana malami. A'a, idan haramun ce ka ɗiba ka sa, da malami da jahili duk ɗaya ne, sai dai ƙarfin tuhuma ta fi yawa kam akan malami, ba ma musu akan haka. To amma asalin abin da ya ja haka shine malaman ne sun zauna ba sa aikin komai. Don haka idan dai har da gaske revolution da muke so mu yi na ilimi ne na gaskiya, to ɗalibai ku daina zama haka siddan, ku tashi kuna da ayyukan yi. Ka samu wadatar ka, to ka samu ka ci mai kyau, ka sa mai kyau. Ka ji dai annabinka yana cin mai daɗi, yana shan mai zaƙi, yana sanya tufafi mai kyau, yana shan ruwan sanyi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙarya kake kuwa ka ce annabi baya zuhudu. Saboda haka an yi wa mutane mummunar fassara dangane da zuhudu. Sai ga kawai mutum yana yawo a cikin kasuwa da wata tsohuwar riga, nan yalo, nan ja, nan algashi, nan kaza, yana la ilaha illallah, yana tsalle kamar kwado, yana zuhudu gudun duniya, zuhudu gudun duniya. Wai bara yake, wai zuhudu gudun duniya. Tsakani da Allah, wannan wallahi tallahi cin mutunci ne ga addinin Musulunci. To wannan irin nuz'ar annasraniya, wallahi tallahi ruhubaniyanci ne, babu shi a cikin addinin Musulunci. Saboda haka musulmi kar ku yi shi. Don haka ustazu, ka rinka wanke bakinka, kana goge rigarka, kana sa mata turare, ka rinka ado. In Allah ya azurta ka, ka hau mai kyau, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau daga halal, kar ka ci haramun. Kuma ana samun halal in an nema. Don na daga cikin tunanin da aka sa wa mutane cewa a irin wannan zamanin ina mutum zai iya samun kaza, ina ba ka samu? To ai baka nema ba ne. Amma tashi ka nema ka gani, ka je ka yi noma, ka yi kiwo, ka yi kasuwanci, ka yi sana'a, ka je ka gani ba za ka samu ba. Me yasa Allah ya azurta wasu, kai Allah ba zai azurta ka ba? Wannan laifi kai wa Allah?
Allah madaukakin sarki ya taimaka. To wannan mas'ala mai girma ce, domin dai ita ayar tana tabbatar da cin halal da kuma abubuwa waɗanda suke ainihin masu tsarki. To bayan wannan sai kuma malam ya tattauna wannan mas'ala mai matuƙar muhimmanci wadda ta zo a cikin ainihin ayar da yake cewa wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Ina fata an gane. Wa yaqtuluna an-nabiyyina yana daga cikin ɗabi'ar Bani Isra'ila, suna kashe annabawa bighairi al-haqq. To me ake nufi bi ghairil haqq? Sai malam yake cewa ta'zimun lishun'a wa dhanbi alladhi atawhu. Allah ya so ya ainihin wato nuna girman munin wannan irin zunubi da suka yi ne. Fa in qila, to ga wata tambaya a ƙarƙashin wannan aya: hadha dalilun ala annahu qad yasihhu an yuqtalu bil haqq. Kun ga kenan da Allah yake cewa wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairil haqq, suna kashe annaba ba tare da gaskiya ba. To kenan wannan yana nufin akwai wata gaskiya ko akwai wani haƙƙi kenan da zai iya halatta a kashe annabawa? Sai malam ya ce to aiwa ma'lumun annal anbiya ma'asumuna min an yasdura minhum ma yuqtaluna bihi. Sanannen abu ne cewa annabawa tsararru ne daga duk wani laifi da za su yi har a kashe su. Fakila lahu, sai a ce laisa kazalika, ba haka fasara ayat take ba. Wa inna ma kharaja hadha makhraj as-siffa liqatlihim annahu zulmun wa laysa bihaqq. Allah yana siffanta cewa kisan kan da suke wa annabawa na zalunci ne, ba na gaskiya ba. Don haka bi ghairil haqq din, Allah yana cewa suna kashe annabawa a halin kisan annabawa ba daidai ba ne. Shine ma'anan maganar bi ghairil haqq, ba daidai ba ne kisan annabawa din. Fakana hadha ta'ziman lishun'a alaihim. Allah ya faɗi haka ne don ya girmama wannan ta'addanci nasu, ya nuna wato ya nuna girman ta'addancin nasu. Wa ma'lumun annahu la yuqtalu nabiyyun bihaqq. Sanannen abu ne cewa babu wata gaskiya da mutum zai dogara da ita ya kashe wani annabi. Walakin yuqtalu ala alhaq, sai dai ana iya kashe annabi akan gaskiya, akan ya tsaya akan gaskiya, ba a iya samun wasu su ta'addanci su kashe shi. Fasarraha قوله بغير الحق على شنعة الذنب ووضوحه، ولم يأتي نبي قط بشيء يوجب قتله. Yace don babu wani annabi da ya taba aikata laifin da zai wajabta a kashe shi. Fa in qila kayfa jaza an yukhalla bayna al-kafirin wa qatl al-anbiya? To ga wata mas'ala ta iya waƙa ce, to yanzu Allah ya turo mutum ya kiyaye addinin shi, ya yada addinin shi, kuma Allah ya bar kafirai su kashe wannan mutumin? Kila, sai malam ya ce zalika karamatun lahum. Hakan faruwa hakan karama ce, ƙarin daraja ce ga annabawan, wa ziyadatun fi manazilihim, kuma ƙarin ɗaukakar daraja ce. Kamithli man yuqtalu fi sabilillah min almu'minina, kamar muminin da za a kashe shi wajen tada addinin Allah. Wa laysa zalika bi khizlan lahu, ba kaskanci ba ne in aka kashe mumini a wurin jihadi, ba kaskanci ba ne. قال ابن عباس والحسن، الإمام ابن عباس الإمام الحسن البصري. Ibn Abbas babban sahabi ne malamin tafsiri, haka kuma Hassan al-Basri babban tabi'i ne malamin tafsiri, ya ce suka ce lam yuqtal nabiyyun qattu min al-anbiya illa man lam yu'mar bi qitalin. Duk annabin da kaga an taba kashewa ko, to Allah bai taba umarnin shi da jihadi ba ne, wa'azi kadai ya zo yana yi. Wa kullu man umira bi qitalin, domin duk annabin da aka umarce shi da yaƙi, nusira, za a bashi nasara. Ba a taɓa kashe annabin da aka umarce shi da yin yaƙi na jihadi ba, ma'ana annabi bai taɓa fita filin daga an je an kashe shi ba, saboda Allah zai bashi nasara. Amma annabawan da kaji ana kashewa, annabawa ne masu wa'azi zalla waɗanda Allah bai umarce su da ainihin fita jihadi ba, kamar su Zakariya da makamantansu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, kun da ji waɗannan. Waɗannan na daga cikin matsaloli da malam ya tattauna a ƙarƙashin wannan aya ta 61. Sai kuma aya ta 62, innal ladhina amanu wal ladhina hadu. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم.
Wannan aya ma mun karanta ta a baya, mun fassara ta, inda ma muna son mu tattauna wasu mas'aloli ne daga tafsirin Imam Al-Qurtubi, inda Allah yake cewa innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, musulmi kenan, wallazina hadu, da waɗanda suka bi addinin Yahudanci, waɗanda suke kan addinin Annabi Musa suka karkace, wan nasara, da waɗanda suke bin addinin Nasaranci, su ne mabiya Annabi Isa da suka karkace, wasabi'ina, da sabi'awa waɗanda ke bautar mala'iku da taurari, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda duk ya yadda da Allah daga cikin su, yayi imani da ranar lahira, wa amila salihan, ya aikata ayyuka na gari, falahum ajruhum inda rabbihim, za su sami cikakken lada a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, ba su cikin tsoro dangane da kafirci da suka yi a baya, wala hum yahzanuna, sannan ba za su shiga cikin bakin ciki ba a ranar alkiyama. Mun tattauna waɗannan ayoyi kamar yadda na faɗi, sai dai kawai mas'aloli ne daga cikin waɗannan mas'aloli da ainihin nake so in tattauna mana. Malam yake cewa wasabi'ina jam'u sabi, sabi'awa da aka ce, su wane ne sabi'awa? In aka ce sabi'awa, jam'i ne na sabi, wa qila sabin. ولذلك اختلفوا في همزه وهمزه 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 الجمهور إلا نافعا، فمن همزه جعله من سبعة النجوم إذا طلعت، وسبعت ثنية الغلام إذا خرجت، ومن لم يهمز جعله من صبا يصبو إذا مال. فالصابئ في اللغة من خرج ومال من دين إلى دين. Abin da ake nufi da sabi'i shine wanda ya bar wani addini ya koma kan wani addini. ولهذا كانت العرب تقول لمن أسلم. Dan haka lokacin da Annabi ya zo da addinin Musulunci, sun ɗauki cewa su Larabawa gunki da suke bautawa addini ne. To duk wanda ya bar bautar gunki ya dawo bautar Allah a cikin addinin Musulunci, sai ce qad saba'a, sai ce qad saba'a, ya bi sabon addini. Fasabi'una qad kharaju min dini ahlil kitabi. Asalin su sabi'awa Ahlul kitabi ne, suna da littattafai daga annabawa, sai suka bar waɗannan ainihin wato littattafai, sai suka koma suna bautar taurari, wasu suna bautar mala'iku, wasu suna bautar rana. Kun ji dalilin da yasa ake ce musu sabi'awa kenan. Alkhamisa, la khilafa fi anna al-yahuda wan nasara ahlul kitabin. Malam ya ce babu saɓani akan cewa Yahudawa da Nasara su ne ahlul kitabin. Waɗannan matsaloli waɗanda suka zo a zamani wanda yake sun fi kama da matsalolin siyasa fiye da na fiƙihu, cewa wai babu Ahlul kitabi yau a duniya, wannan matsalar ba matsala ce ta ilimi ba. Domin hujjar da masu magana suke kawowa kawai cewa ai sun sauya addinin. To ai wani abin sha'awa da ya kamata ka faɗaka daga game da shi kai kana faɗin wannan magana ita ce, a lokacin da Allah ya aiko Annabi da addinin Musulunci, ya same su sun riga sun canza addinin. Amma tare da ya same su sun sauya addinin, Allah ya ce lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Kenan suna nan a ahlul kitabinsu, suna jiran gaskiyar da Allah ya aiko da annabawansu ta sake tabbata ta hannun annabin da zai zo a ƙarshen duniya. Akan haka suke, suna jiran da annabin ya zo su yi imani da shi. Lokacin da ya zo kuma, lokacin sai suka kafirce mishi. Tare da kaga sun kafirce, amma mai Allah ya kira su? Ahlul kitab. Qatilul ladhina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq. Allah ya ce min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Allah ya ce ba su yi imani da Allah ba, ya ce musu kafirai, amma ya ce musu ahlul kitab. Don haka jama'a, waɗannan mutane da muke tare da su a yanzu Yahudawa ne kuma Kiristoci ne. Cewar sun canza addini, sun sauya littafin, bai cire su daga kasantuwarsu ahalu kitabin ba. Domin asalin ahalu kitabin ɗin ana dangantawa ne ba wai don suna aiki da littafin ba, a'a, dangantawa ce ta adres. An fahimta jama'a? Dangantawa ce ta adiresin su a ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya saukarwa da littafi. Shin suna aiki da littafin? Ba sa aiki da littafin, amma dai ahalu kitabin ne.
Su masu littafi ne. To sai malam yake cewa wali ajli kitabihim, to saboda waɗannan littattafai da Allah ya saukar musu, jaza nikahu nisa'ihim, ya halatta auri matansu, wa aklu ta'amihim, da kuma cin abincinsu. Alama ya'ti bayanuhu fil ma'ida, ya ce kamar yadda bayani zai zo a suratul ma'ida, wa darbul jizyati alaihim, da kuma ɗora musu haraji na jizya. An fahimta? Duk wata mu'amala wadda Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani ko Annabi ya zarta a cikin sunna game da ainihin ahlul kitab, za a yi da su a matsayin ahlul kitab. Sai dai in ba za ka yi ba kawai, tun da dama an ce halal ne, auren su halal ne, cin abincin su halal ne, baka ci eh, baka aura eh, to za bakin ka kai shiru. Amma kar ka ce a'a, haramun ne saboda sun canza addini. Karka ce a haramun ne saboda sun koma suna yin shirka, ko kuma a'a, suna nan a matsayin ahlul kitabi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce. Matansu kuma in har zaka aura, babu sharaɗi akan ka ce mata sai ta musulunta. Ba irin yadda jahilai suke a Najeriya ba. Ka ganta za ka aure ta, ta yadda, kuma wai sai ka ce mata to wai sai ta musulunta. Babu wannan sharaɗin. Za ka aure ta ne a matsayin ta na me? Na ahlul kitabi. Ka zauna da ita. Wani abin sha'awa, idan ka karanta littafin Askari, sai ka ji mai littafin yana wani bayani ma dangane da musulmin da ke auren mace Kirista ko Bayahudiya. Ya ce yayin da ya zama musulmi bai halatta ya sadu da matar shi ba bayan ta gama jinin haila, sai ta yi wanka. Ya ce to idan musulmi na auren Kirista ko Bayahudiya, to wanka ba wajibi ba ne a kanta na janaba, amma wankan haila wajibi ne ta yi, saboda shi mijin bai halatta ya sadu da ita ba sai tana da wankan haila. Allah ya sa kun fahimci me nake so in ce. A cikin maganar yanzu yana tabbatar da halaccin aurensu, har ma sai ya alakanta wani abu na halaccin auren. Shine idan kana da mata Kirista, idan ka sadu da ita, ba dole sai ta yi wankan janaba ba, amma in ta gama haila, sai ce dole sai ta yi wankan haila. Me yasa? Saboda bai halatta ka sadu da matarka ba bayan jinin haila ya ɗauke sai ta yi wanka. Kun ji wannan? Ga wata fatawar, karanta ta cikin Fiqh Sunna, babin jana'iza. Shi ko mai Fiqh Sunna ya ce idan kana da mace Kirista ko Bayahudiya, idan ta mutu da ciki, wato cikinka ta ɗauki ciki daga auren da kuke da shi, sai ta mutu da ɗan a ciki, sai ya ce ba za a rufe ta a makabartar Kiristoci ba, saboda ɗan da ke cikinta musulmi ne. Ya ce kuma ba za a rufe ta a makabartar musulmi ba, saboda ita kuma Kirista ce. Sai a je a samu wani wuri daban sai a rufe ta, ba makabartar musulmi ba, ba makabartar Kirista ba. In aka zo rufe ta, ya za a rufe ta? Sai ce in aka tashi rufe ta, sai a juya ta ta kalli yamma. Saboda me? Saboda ɗa a ciki yana kallon gadon bayan uwar shi ne. Idan aka juya ta ta kalli yamma, to kun ga shi kuma da ke kwance a cikinta yana kallon bayanta, yana kallon gabas kenan. Ko kun fahimta, jama'a? To kaga duk malamai suna ta tabbatar da wannan. So abu ne wanda in ka ce zaka kore shi zaka sha wahala, sai ka tabbatar da shi. Amma akwai wani mahazuri a ƙarƙashin shi, sai a kauce wa mahazuri shi, saboda in kun aure su ga abin da yake faruwa, eh to ku je ku auri musulmi, shikenan. Amma kada Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, ya ce a yau na halatta muku duk wani abu halal mai tsarki mai daɗi, wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum. Allah ya ce abincin waɗanda aka baiwa littafi halal ne gare ku. Ko da bai sake cewa hillun lakum ba fa, magana farko ta isa, amma sai sake ƙarfafa ya ce hillun lakum. Malaman tafsiri suka ce abinci da ake cewa fa ba shinkafa su ba, dama shinkafa na halalci, ba doya da suka dafa ba. Aka ce yankan da suka yi, abin da suka sa suka yanka, ma damar su za su yadda su ci, Malamansu a addininsu sun yarda cewa wannan abin addininsu ya yarje musu su ci. In ya kawo ya baka, za ka iya ci. Magana cewa to ai ita kanta Christmas da suke yi biɗa ce, ba ta a cikin addininsu, duk wannan kane wa kanka ta'annutanci ne. In sun yanka sun baka, in kana so ka ci, ka ci. In ba za ka ci ba, ka ce ba za ka ci ba kawai, amma kakka ce haramun. Duk wannan yana daga cikin zangayi na rashin ƙwarewa a cikin ilimi. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan wankan da za ta yi, da sharaɗin yadda muke wankan haila ko kuwa kawai yadda?
Na'am. Haka za ka koya mata irin wankanmu na haila. Matarka musulma ya take wankan haila, sai ka koya wa matarka kirista haka za ta yi wankan haila. Kwarai da gaske, saboda kamar yadda zaka ji mai Askari ya ce, in ka je ka duba zaka ji ya ce dama wankan za ta yi ne li zauji hal muslim, saboda mijinta musulmi. To kaga tun da za ta yi dan kai ne, to za ta yi irin na addinin ka ne. Ina fata an gane. Waɗannan wasu 'yan ratse ne kawai na ɗan ratse fa na kawo mana misalai. Ire-iren waɗannan misalan a cikin fiqh ko wallahi tallahi suna nan da yawa. Idan ka je ka karanta littafin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab na al-Imam an-Nawawi, shi kan cewa yayi malaman fiqhun Shafi'iyya ma cewa suka yi ba ma wai kirista yanka bunsurin shi da Kirsimeti ya baka ba, yace wannan kan ka ci abinka. Yace ranar sallah babba kai kanka kana da ragon layyanka baka iya yanka ba, ka kira shi yanka maka. Na fata an gane. Duk zangayi ne da rashin karatu, sai ka ji mutum yana cewa kin mushe. Duk zangayi ne. Ba ka ci, ka ja bakinka kai shiru kawai, kar ka ja wa kanka fitina. Fitina ba wai tsakaninka da su ba, tsakaninka da Ubangijinka. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am. To sai kuma ainihin aya ta 65 inda Allah ya ce wa laqad alimtum alladhina a'tadaw minkum fi sabti. Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Aya ta 63 zaka karanto, ita ce mu.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah maɗaukakin sarki ce wa iz akhadna mithaqakum, sannan ku tuna ya ku bani Isra'ila lokacin da muka yarjejeniya da ku akan cewa za ku yi riko da littafin Allah, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗago dutsen Tur sama da ku, muka ce khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe saƙon Allah da muka baku, ku riƙe shi da ƙarfi, wadhkuru ma fihi, ku karanta abin da ke cikin shi, ku yi aiki da shi, ku rinka tuna dokokin Allah, la'allakum tattaquna, tabbas in kun yi haka za ku zama masu tsoron Allah. Thumma tawallaytum min ba'di dhalik.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah ya ce duk da wannan yarjejeniya da muka yi da bani Isra'ila, thumma tawallaytum min ba'di zalika, sai kuka ba da baya, kuka ainihin share kamar ma ba a yarjejeniyar da ku ba. Falaula fadlullahi alaikum, ba dan falala Allah ba, wa rahmatuhu, da kuma tausayinku da Allah ya ji, lakuntum min al-khasirin, da kun zama daga cikin mutanen da suka yi asara. Asara ita ce asarar lahira. Allah ya la'ance ka a nan duniya, ka waye gari ranar lahira ya ce ba shi baka. Amma da Allah maɗaukakin sarki ya tausaya musu, sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu hanyar da ya yafe musu zunubansu. Sa'an nan bayan ya yafe musu wannan zunubi, ya kuma ainihin ba su sabuwar doka, ya ce sai aiki da ita. Qultu, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce hadha huwa al-maqsud min al-kutub. Kun ji dalilin da yasa Allah yake saukar da littafai kenan. Menene dalilan? Khudhu ma atainakum, ku riƙe wannan littafi da aka baku, bi quwwa, da ƙarfi, sannan wazkuru ma fihi, tadabbaruhu, wahfazu awamirahu wa wa'idahu, wala tansawhu wala tudayyi'uhu.
Kar ku wulaƙanta saƙon Allah, kar ku manta da shi, ku yi aiki da shi. Al'amalu bi muqtadaha, Allah ya saukar da littafan shi ne dan ai aiki da abin da ke ciki. La tilawatuha bil lisani wa tartiluha, ba wai kadai a karanta su a rera karatun ba, amma aiki. Fa inna zalika nabadhun laha. Ma damar ana karanta littafan Allah tiryan tiryan amma ba aiki da su, to duk ɗaya ne da waɗanda suka yi wurgi da littafin Allah. Alama qalahu Sha'bi wa Ibn Uyayna, kamar yadda manyan malamai al-Imam Sha'bi da Sufyan ibn Uyayna suka faɗi. Wannan kun ji ainihin bayani. Sai malam ya ce wa qad rawa an-Nasa'i an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, manzo Allah ya ce inna min sharri an-nas rajulan fasiqa yaqra'u al-Qur'ana la yar'a ila shay'in minhu. Na daga cikin mafi sharrin mutane daga cikin mutane a wajen fasikanci mutumin da ke karanta Alqur'ani baya lura da komai na dokokin Allah. Ga karatu tiryan tiryan, amma bushewar zuciya ta sa ba ruwan shi da saƙon da ke ciki. Fa bayyana sallallahu alaihi wa alihi sallama anna al-maqsuda al-amal. Manzon Allah a cikin wannan hadisi sai ya bayyana manufar dai saukar da Alqur'ani ita ce ai aiki da shi, kama bayyana, kamar yadda muka bayyana. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce qad yaqra'u al-Qur'ana man la khayra fihi. So da dama akan samu mutumin banza, babu alheri ko ɗaya tare da shi, sai a gaida karatun Alqur'ani. Wato abin da Imam Malik yake nufi, karatun Alqur'ani ba dalili ne akan nagartan mutum ba, amma aiki da Ƙur'ani dalili ne akan nagarta. Ku kiyaye wannan, jama'a. Don haka hujja da cewa to ni makarancin Ƙur'ani, ni da na haddace Ƙur'ani, ni da na iya Ƙur'ani, waɗannan dukkansu ba dalilai ne da za su gamsar akan ka zama mutumin kirki ba, amma yaya aiki ɗin yake? Sai yake cewa fama lazima idza man qablana wa ukhidha alaihim lazimun lana wa wajibun alaina. Tuhumar da Allah ya waɗanda suka gabace mu, ga karatu ba aiki, mu ma in mun kasance haka wannan tuhuma ta hau kanmu. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku. Ma'ana daga cikin ainihin saƙonnin da Allah Maɗaukakin Sarki yake da su, to mafi kyawu ne yake saukar wa bayin shi min rabbikum. Don haka fa amarana bittiba'i kitabihi wal amal bi muqtada. Allah ya umarce mu da ainihin bin littafin shi da kuma aiki da abin da yake hukuntawa. Lakin tarakna zalika kama tarakatil yahud wan nasara. Sai dai kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi watsi da littafan su ma sai muka yi watsi da namu. Wa baqiyat ashkhasul kutubi, sai zama ga littattafai, wal masahif, ga qur'anai, la tufidu shay'a, ba sa amfanar da komai ga masu su, li ghalabatil jahl, saboda jahilci ya wurin jayi. Me yake nufi da jahilci? Ba wai rashin iya karatun ba, karatun gashi ana ta yi na Qur'anin, ga littafan ana karantawa, amma rashin gano dalilin saukar da littafan, an jahilci dalilin, shine jahilci. Dalilin shine ba karatun ba kadai, dalilin shine a yi aiki da su. Ina fata an gane. Malam ya ce wa talabin riyasa, da kuma neman shugabanci, wa tiba'il hawa, da kuma bin son zuciya. Rawat Tirmidhi an Jubair ibn Nufair an Abi Darda qala kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa shakhasa bi basrihi ila sama. Abu Darda ya ce wata muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya daga idanuwan shi sama. Thumma qala, sai ya ce hadha awamun yuhtalasu fihi al-ilmu min an-nas. Lokaci yayi wanda za a ɗauke ilimi daga mutane, hatta la yaqdiru minhu ala shay'in, har su waye gari ba su san komai na ilimi ba. Fa qala Ziyad ibn Labid al-Ansari, sai wani sahabi mai suna Ziyad ya ce kaifa yuhtalasu minna, ya manzon Allah, ta ya za a ɗauke ilimi daga gare mu? Wa qad qara'ana al-Qur'ana, bayan mun sauke Qur'ani. Fa wallahi, to na rantse da Allah, la naqra'annahu, za mu yi ta karatun Alƙur'ani, wala nuqri annahu nisa'ana, za mu yi ta karantar da matanmu, wa abna'ina, da mata, wa abna'ana, da kuma 'ya'yanmu. Shi abin da yake fahimta, ɗauke ilimi da annabi ya ce, shi abin da yake fahimta ba a waye gari babu Ƙur'ani, ba a iya karanta shi. Sai ce to matakin da za mu yi, za mu karance shi, mu karantar da matanmu da 'ya'yanmu. Faƙala, sai manzo Allah ya ce fakilatka ummuka ya Ziyad, kai ce baka da fahimta. In kuntu la udduka min fuqaha'il Madina, da ina ɗaukan ka kana daga cikin malaman Madina masu ilimi.
Hadhihi at-taura wal injil inda al-yahud wan nasara. Manzo Allah ya ce ga at-taura da injila a wurin Yahuda da Nasara, fama tughni anhum, amfanin me ta musu? Ga ta suna ta karantawa, saboda ba aiki da ita sai dai bata amfane su ba. Qur'ani dan ana karanta shi bai amfani mutane ba, ba wata fa'ida. Saboda haka mutane ku gane wannan. Wannan na daga cikin saƙon da al-Imam al-Qurtubi yake ƙoƙarin kawowa dangane da wannan wuri da Allah yake cewa bani Isra'ila, khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ku riƙe shi da ƙarfi, ku tsaya ku iya shi, ku yi aiki da shi. To aiki da shi ɗin nan shine babban saƙon. To an waye gari jama'a, alqur'ani wasu su rubuta su sha, wasu su karanta shi su kashe mutane su yi yasin, wasu su karanta shi su nemi duniya. Amma asalin yau daga cikin waɗanda suke karanta alqur'ani, wanda yake bin babban makasudin saukar da alqur'ani shine abin zargi yau. In ka ce a yi aiki da alqur'ani, matsala ta faru. Amma da za ka tara mutane ka ce a zo za a rinka yin sauka a gidanka, wannan kowa zai zo. Amma da za ka ce shikenan a zo ga wasu ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan mu attajirai da muke kasuwanci, shine mai shawarar cewa zan zo ainihin gidana in kira babban malami ya zo ya tattaro waɗannan ayoyi mana wa'azi, attajiran nan za su zo? Ba za su zo ba. Amma da za ka kira attajirai yan uwanka ka ce ka kira wani babban malami zai muku sauka, wani tun magariba zai zo gidanka. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka yanzu musibar ta kai tun ane musulmi sauka da ƙur'anin ya kai har waɗanda ba musulmi ba ne musu. Tun ana rubuta musulmi alƙur'ani suna sha, yanzu har karuwa kafira ake rubuta alƙur'ani ta je ta yi tsarki da shi. Ni shaida ne akan haka jama'a, na zauna wurin malaman da suna yin haka tun ina yaro. Kafira ce karuwa, za a rubuta mata alƙur'ani a bata a kwalba, a ce duk lokacin da ta ji mai neman ta ya kusa zuwa ta je ta tsuguna ta yi tsarki da shi, bayan nan kar ta wanke farjinta da wani abu. Ana rubuta alƙur'ani da jinin haila, ana rubuta alƙur'ani da jinin ungulu. Duk waɗannan ba su ne maksudin da Allah Maɗaukakin sarki saukar da alƙur'ani ba. Allah ya saukar da alƙur'ani ne don a karanta shi, a fahimce shi, a yi aiki da shi. Afala yatadabbaruna alƙur'an walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alƙur'an am ala qulubin aqfaluha. Don haka ƙur'ani kun ji makasudin saukar shi jama'a. An fahimta jama'a? Shi yasa ba ka ga wannan ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Najeriya ba wadda ta kai ta farin jini yau, ƙungiyar Nasfat. Ƙungiyar Nasfat ba tafsiri za ta yi ba, a za a taru ne a karanta, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Amma da za a ɗauko ta aya a karanta, a ji an ce kaza, sai ce a wannan zai raba kan mutane, a wannan zai yi kaza, sai a ce kai wannan zai kawo rikici, a dai karanta a yi addu'a. An fahimta jama'a? Sai da haka jama'ar musulmi sai ku yi taka tsantsan. A cikin wannan hadisi wanda sahihi ne ga al-Imam Nasa'i da Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin bayyana mana cewa ma damar musulmi suka waye gari kawai karanta alqur'ani suke suna addu'a da shi, to ba su da bambanci da Yahudawa da Nasara waɗanda su ma suna karanta Attaura da Injila ne kawai suna addu'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Bayan wannan sai aya ta ainihin wato 65 din wadda ma ya karanta mana da Allah yake cewa laqad alimtum alladhina atadaw minkum. Bayan da Allah ya tsoratar da waɗannan bani Isra'ila da Yahudawa game da ainihin saba ma Allah, wanda saba ma Allah zai kai su zuwa ga asara ko, sai ce kuma ai kun karanta a tarihi, kuma kunne ya girmi kaka, kun ji a wurin iyayenku da kakanninku wasu ƴan uwanku waɗanda suka ƙetare doka Allah, Allah ya ce musu kar su yi su a ranar Asabar, amma suka rinka bi ranar Asabar ɗin suna kama kifin suna ɓoyewa. Idan dare ya shiga na Lahadi sai su ainihin wato ɗibi kifin sai su tafi sai su je su yi amfani da shi. Faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka ce da su ku zama ƙasƙantattun birai. Biri a cikin dabbobi dama ƙasƙantacce ne, to balle kuma Allah ya mai da kai biri kuma sai ce a cikin biran ma ka zama ƙasƙantacce. Malam ya tattauna mas'aloli waɗanda ainihin daga cikin wannan mas'ala sai ya ce athaniya rawan Nasa'i an Safwan ibn Assal قال قال يهودي لصاحبه اذهب بنا إلى هذا النبي، فقال له صاحبه لا تقل نبي لو سمعك.
Kana lahu arba'atu a'yun. Wata rana wani Bayahudi ya ce wa ɗan uwan shi, "Kai, zo mu je wurin annabin nan." Sai shi abokin nashi ya ce, "Kai, ka daina cewa annabi." Ya ce, "Don zai iya jinka, don yana da idanuwa guda huɗu." Fa'ata ya Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai suka ainihin je wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wa sa'alahu an tis'i ayatin bayyinatin, suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ayoyi guda tara da Allah ya baiwa annabin mu Annabi Musa. Idan kai annabi ne da gaske, muna son mu ji su. Ba san cewa waɗannan ayoyin Allah ya ce wa Annabi, wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin, sai ce me? Fas'al bani Isra'ila, tambayi bani Isra'ila. To yau bani Isra'ila ne kuma sai suka zo suna tambaya Annabi, sai ka gaya mana waɗannan ayoyin guda tara. Faƙala lahum, sai manzan Allah ya ce, to ayar farko ita ce la tushriku billahi shay'a, kar ku haɗa Allah da komai. Wala tasriqu, kar ku yi sata. Wala taznu, kar ku yi zina. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kar ku yi kisan kai. Wala tamshu bi bari'in ila sultanin, kar ku ɗauki mutumin da bai muku laifi ba ku kai shi wurin sarki. Wala tasharu, kar ku yi ainihin sihiri. Wala ta'kulu riba, kar ku ci riba. Wala taqdhifu muhsana, wanda ba mazinaci ba ko wanda ba mazinaciya ba kar ku mata ƙazafi. Wala tawallaw yawma zahfi, in ana yaƙi kar ku gudu. Wa alaikum khassa, sannan kuma ku akwai doka taku ta musamman akan ku, ku Yahudawa, ita ce me? Yahud, Allah ta'adu fi sabti, kar ku ainihin ƙetare dokar Allah ranar Asabar. Waɗannan su ne tis'a ayatin waɗanda Allah ya baiwa Annabi Musa. Su suka zo suke tambaya a kai. Da suka ji Annabi ya faɗi haka, faqabbalu yadayhi wa rijlaihi, sai suka tashi suka kama hannun Annabi suna sumbanta da hannayen shi da kafafuwan shi. Ya burge su kenan, ma'ana ya faɗi daidai. Wa qalu, sai suka ce, nashhadu annaka nabi, mun shaida kai annabi ne. Kana sai ce, to kun shaida, eh, fama yamna'ukum an tattabi'uni, me ya hana ku bi ni to, tunda kun shaida ni annabi ne? Shikenan sai ku musulunta. Qalu, sai suka ce, inna Dawuda da'a bi Allah ya zala zurriyatahu min zurriyatihi nabi. Annabi Dawud ya yi addu'a akan kada ya zama ainihin ko bayan shi Allah ya gusar da annabawa cikin al'umma, cikin zurriyar shi. Ma'ana Annabi Dawud ya roƙi Allah cewa har abada a cikin zurriyar shi a rinka samun annabi. Wa inna nakhafu in ittaba'naka, mu ko muna jin tsoron to in muka bi ka, an taqtulana yahudun, Yahudawa za su kashe mu, saboda za su ce kenan yanzu mun yadda cewa annabta ta tashi daga gidan Dawud ta koma gidan da ba na Dawudu ba. Wato abin da suke yadda da shi shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana cikin jikoki da salsalar Annabi Dawud. To su kawai za su tsaya akan imani da shi, amma in suka yi imani da Annabi, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba jikan Dawudu ba ne, ba shi da salsala ta jikin Dawud. An fahimta? Allah ya sa kun fahimta da kyau. Wannan hadisin abin da yake ƙoƙarin tabbatar mana shine yana daga cikin dokoki guda tara da Allah ya saukar bani Isra'ila, kar su kamun kifi ranar Asabar. Ina fata an gane. To shine sai malam ya kawo wata mas'ala mai ban mamaki cewa واختلف العلماء في الممسوخ هل ينصل. Kun dai ji a cikin waɗannan ayoyi Allah ya ba mu tarihin cewa waɗannan Yahudawan da suka ƙetare doka Allah, Allah ya shafe su sun zama birai ko? To sai malamai suka ce, shin idan Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe mutum ya mai da shi wani abu, wannan mutum yana yiwuwa ya ci gaba da haihuwa, ya ci gaba da samun salsala har ya kai labari? Ala qawlaini, maganganu biyu ne. Qala Zajjaj, qala qaumun yajuzu an takuna hadhihi al-qiraba minhum. Wasu malamai suka ce i ta yiwu waɗannan burora da muke gani a waɗannan zamunna suna daga cikin salsalar waɗancan burai. Wa ikhtarahu al-qadi Abu Bakar ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi ya zaɓi wannan magana.
Abinda wannan magana take cewa kenan, ko bayan Allah ya shafe wasu mutane sun zama wasu dabbobi, za su iya yiwuwa kuma su ci gaba da haihuwa. Magana farko kenan. Wa qala al-jumhur, amma mafiyancin malamai suka ce al-mamsukhu la yansulu, mutanen duk da aka shafe su ba sa ci gaba da haihuwa. Wa innal qiradata wal khanazira wa ghayrahuma kanat qabla zalika. Ai birai da aladai dama suna nan tun kafin Allah ya shafe waɗancan. Wallazina nasakhahum Allah qad halaku, waɗancan da Allah ya shafe su sun hallaka, sun ƙare. Walam yabqa lahum nasalun, ba su da zurriya. Li'annahu qad asabahum as-sukht, fushin Allah ya hau kansu, wal azab, da azaba. Falam yakun lahum qararun fi dunya ba'da thalathati ayyam. Duk halittar da Allah ya shafe ta, duk mutanen da Allah ya shafe ta, ya shafe su, ya mai da su wata halitta, to ba sa wuce kwana 3. Bayan kwana 3 sai su hallaka. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce lam ya'ish maskhun qattu fawqa thalathati ayyam, ba wani wanda aka shafe shi wanda ya wuce kwana 3. Walam ya'kul, daga sanda aka shafe shi ɗin nan baya ci, walam yashrab, baya iya sha, walam yansul, kuma baya ainihin iya haihuwa. Qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya ya ce warwa an annabi sallallahu alaihi wa sallam wa thabata, an ruwaito daga annabi kuma ya tabbata annabi ya ce annal mamsukha la yansulu, wanda duk ainihin wato aka shafe shi baya haihuwa, la wala ya'kulu, baya ci, wala yashrab, baya sha, wala ya'ishu akthar min thalathati ayyam, baya rayuwa fiye da kwana 3. Wannan magana jama'a ita ce gaskiya. Don haka Qurtubi yake cewa qultu hadha huwa sahih min alqawlayn, cikin maganganun guda biyu wannan ita ce daidai. To sai Abubakar ibn al-Arabi da yake ya goyi bayan cewa a suna iya rayuwa, sai ta kawo wasu dalilai, waɗanda waɗannan dalilai daga cikinsu akwai hadisan da ya ɗibo cikin Bukhari da Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama an kawo damo, naman damo aka ajiye. Sai ce ba don ina tsoron kar wannan nama na damo ya zama cikin mutanen da da aka taɓa shafewa ba, ya ce da na ci naman. Yanzu wannan yana nuna maka kenan an taɓa shafe wasu kuma sun zama damo. To sai ce abin da ya hana shi ya ci naman kenan. Wannan hadisin sahihi. Wani sahabi wata rana yana yawon farauta a cikin daji, sai ya je ya ga wasu birai sun kama biri namiji da mace sun ɗaure, suna ta ainihin jifan su jifa na rajimu. Sai da ya musulunta ya zo ya ga hukuncin rajimu a musulunci ya yi daidai da hukuncin rajimu a addinin Bani Isra'ila. Sai tunanin shi ya bashi cewa to waɗancan birai ko asalin irin ragowar mutane ne da aka shafe su suka zama birai, amma har sun zama birai ɗin suna bi suna aiki da doka Allah. Waɗannan hadisan duk suna cikin Sahihul Bukhari. Ibn al-Arabi ya kafa hujja da su akan cewa kun ga wannan yana nuna tabbacin waɗannan mutane da aka shafe su sun ci gaba da haihuwa kenan. Amma amsar da malamai suka bayar in ka karanta nan tafsirin Qurtubi cewa waɗannan abubuwan duk sun faru ne kafin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi waɗancan maganganu na cewa waɗanda duk aka hallaka su aka shafe su to ba sa yaɗuwa, ba sa ci, ba sa sha. Don haka maganar da take madogara ko makoma a wannan matsalar ita ce dukkan mutumin da Allah ya shafe shi ya mai da shi wani abu, to ba kuma zai ci gaba da rayuwa ba. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Al-Imamu Ibn Hazmin a cikin littafin shi Alfisal ya ainihin tattauna wannan matsala, ya kuma tsawaita ƙwarai da gaske wajen ainihin tattaunawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a musulmi, ga karatu ya karatu, sai dai kuma lokaci ya taho, amma za mu shiga ainihin wato tafsirin mu da ya kamata mai matashiya a kai da Allah yake cewa wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Na'am, karance duka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك.
ما تؤمرون.
Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allahu akbar. Bayan da Allah maɗaukakin sarki ya ta bayyana mana irin munanan halayen Bani Isra'ila da irin ta'addancinsu ga annabawan Allah da kuma karan tsaye da suke wa dokokin Allah, a nan sai Allah ya ɗauko mana wani gagarumin tarihi wanda tun farkon rayuwar Bani Isra'ila da Annabi Musa, tarihin yana bayyana cewa mutane ne su masu taurin kai. Waɗannan ayoyi da aka karanta mana zan ainihin fassara mana su, sai mun zo tafsiri na gaba za mu waiwayi bayanai masu ɗimbin yawa waɗanda malamai suka yi a cikinsu insha Allah. Allah ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna musu lokacin da Annabi Musa ya ce wa jama'a shi, wato Bani Isra'ila, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Wato abin da ya faru kamar yadda za mu zo mu ji insha Allah, wani dattijo ne a cikin Bani Isra'il, Allah ya azurta shi da dukiya mai yawa, sai dai bai taɓa haihuwa ba, ba shi da wanda zai gaje shi sai ɗan ɗan uwan shi. Ana nan shi kuma wannan ɗa sai ya matsu dattijon ya mutu don ya ci gado, dattijo kuma ajalin shi bai ba. Da ya rasa yadda zai sai bi dare sai kashe dattijon. Da ya kashe dattijon sai ya ɗauki gawar dattijon sai ya je ya aje ta a ƙofar gidajen wasu jama'a. Gari ya waye sai ya fito kamar yana neman wannan baffa nashi, ya shiga ya fita, can sai aka ce mishi ai an ga gawar dattijon. Ya fashe da kuka. Wannan ya ja al'umma waɗanda suka goyi bayan wannan dattijo suka fara neman cewa za su taya wannan yaro, wato waɗanda suka goyi bayan yaron za su goyi bayan yaron a ƙulla yaƙi da jama'ar da aka ga gawa a unguwarsu. Ana cikin haka sai aka samu dattawa da masu hankalinsu sai suka ce, don me za mu yaƙi a tsakaninmu ga annabin Allah cikinmu? Mu je mana jawabi menene Allah Maɗaukakin sarki zai ce, wane ne wannan kisa? Asalin kungiyar da kisa ta fara, wanda ya kisan kan sananne ne a cikinsu.
Amma ba a san shi ya kisan kan ba. Amma shi da ya kisan kan sai ya rinka tunkuɗa laifin akan wani, yana ƙoƙarin wanke kanshi ta hanyar yin haka. To shine sai Allah ya ɗauko mana wannan kissa don ya bayyana mana cewa waɗannan Yahudawa da a yau Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake gwagwarmaya da su, to mutane ne wanda tun zamanin annabinsu ma annabinsu ya wahala da su, kuma za a ci gaba da wahala da waɗannan Yahudawa ma damar ba Allah suka bi ba. Mutane ne masu jayayya, mutane ne masu kisan kai, mutane ne masu fifita dukiya akan rayuwa, akan rayuka. Allah ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa jama'a shi, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah yana umarninku da ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce, atattakhiduna huzwa, kuma za ka mai da mu izgilanci ne? Wato al'amarin ya zama izgilanci ne, muna cewa kai mana fatawa, wane ne ya kisan kai, sai ka ce a yanka saniya? Qala, Annabi Musa ya ce, a'udhu billahi an akuna min aljahili, Allah ya tsare ni in zama daga cikin wawaye. Wato izgilanci siffa ce ta wawaye, to ni ba wawa ba ne, don haka ba abin da zai kai ni ga izgilanci. Qalu du'u lana rabbaka, sai suka ce to dai yanzu sai ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyinu lana ma hiya, ya bayyana mana wace iri ce saniyar da ike so mu yanka. Qala, sai Musa ya ce, innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun, Allah ya ce ita saniyar ba tsohuwa ba ce, wala bikrun, ba kuma budurwa ba ce, awanun baina zalika, tsaka-tsaki ce, bata tsufa ba kuma ba budurwa ba ce shar. Faf'alu ma tu'maruna, ku dai ku aikata abin da aka umarce ku, ku je ku samu saniya tsaka-tsaki ku yanka. Qalu du'u lana rabbaka, sai suka ce Musa, ka dai roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, ya bayyana mana wace irin launi ce, baƙa ce, ja ce, algasa ce, ya bayyana mana. Qala, sai Musa ya ce, innahu yaqulu, Allah ya ce, innaha baqaratun safra, saniya ce wadda take safra, wato algasa. Asalin abin da ake nufi da safra ba yalo ba a nan, domin babu saniya yalo, mai ruwan ƙasa, saniyar mai ruwan ƙasa ce. Faqi'un launuha, amma launin nata yana ƙyalƙyali, tana sheƙi. Tasurrun nazirina, duk wanda ya kalle ta zai ji daɗi ya farin ciki saboda ƙyallinta. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, sai suka ce Musa, ka dai roƙa mana ubangijin ka ya bayyana mana wacce irin saniya ce. Innal baqara tashabaha alaina, saboda mun shiga cikin gari muna ta neman irin wannan saniya, to shanun suna da yawa sun rikide mana, mun kasa gane wacce ce. Wa inna insha Allahu la muhtaduna, kuma mu da ka gan mu ya Musa, in Allah ya so masu neman shiriya ne, ba neman jayayya ce, ba neman ƙurba ce. Qala, sai Musa ya ce, innahu yaqulu innaha baqaratun, to Allah madaukakin sarki ya ce ita saniyar la zalulun tusirul ard, ba saniya bace wahalalliya wadda ake noma da ita, wala tisqil harf, ba a ainihin wato ɗibo ruwa ana shayar da gona da ita, musallamatun, saniya ce lafiyayya ba ta da aibu, la shiyata fiha, kuma launin ta sitik yake, babu ko sofa ne a jikinta. Wato wannan saniya mai ruwan ƙasa ce, babu wani ɗigon fari ko ja ko wani abu a jikinta, wannan launin nata sitik take, babu sofa ne a jikinta. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, sai suka ce yanzu ka zo da gaskiya. Fa zabahuha, sai suka je suka nemo wannan saniya, wa ma kadu yaf'aluna, Allah ya ce amma da ƙyar suka yi. Kamar yadda za mu zo mu ji in mun zo tafsirin gobe insha Allahu ta'ala, suka shiga cikin gari suka yi ta neman wannan saniya, suka je sai suka samu ƙwaya ɗaya ce saniyar da ta cika wannan sharaɗin. Mai saniyar kuma maraya ne, ya sharɗanta cewa ba zai iya ba da saniyar shi a yanka ba sai da sharaɗin cewa za a samu zinare gwargwadon cikin fatar saniyar a bashin an yanka ta. Naka aka yi wata da watanni aka je aka yi ta neman taimakon zinare a cikin Bani Isra'ila. Duk abin da ya ja musu wannan shine ta'annutanci a wajen fatawa. Ku yanka saniya, da kun je kun yanka saniya shikenan, amma ko ce wace iri ce.
A bayyana muku wace iri ce, a bayyana muku wace. Ba dan suka ainihin natsu suka ce wa inna insha Allahu la muhtaduna ba, da haka Allah Maɗaukakin Sarki zai ci gaba da tsananta musu da gwargwadon yadda suke tsanantawa. To shine Allah ya ce fa zabahuha, suka je suka samo saniyar suka yanka, wa ma kadu yaf'aluna, da ƙyar suka aikata haka. To sai Allah Maɗaukakin Sarki kamar a cikin labarin ka ce yayi kwan gaba kwan baya ko, amma a wannan ijazi ne Alqur'ani. Na daga cikin gagarabadau na Alqur'ani shine da kaji ya fara labarin ta sama, sannan sai kuma ya ɗauko ƙasa, sai ya ce wa idh qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka yi kisan kai, ya ku Bani Isra'ila, faddara'atun fiha, sai kuka rinka tunkuɗa wa juna, wannan ya ce wannan ne, wannan ƙabila ta ce wannan ce. Kun ga asalin kissa kenan. Sai Allah ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah sai ya fitar da duk abin da kuke ɓoyewa. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lokacin da aka yanka wannan saniya, sai muka ce ku ɗauki wani sashi na jikin saniyar ku bugi shi mamacin. Ana bugun wannan mamaci, jama'a, sai ya miƙe tsaf, sai ya ce qatalani Ibnu akhi, wane ne ɗan ɗan uwana shi ya kashe ni. Yana faɗin haka kuma sai kwanta ya mutu. Allahu akbar. Sai Allah ya ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka haka Allah zai rayar da matattu, wa yurikum ayatihi, haka kuma Allah zai ci gaba da nuna muku ayoyin shi, la'allakum ta'qiluna, dan ku fahimce su. Summa qasat qulubukum, Allah ya ce duk da wannan jawabi, duk da wannan wa'azi, duk da wannan nuni da Allah ya muku, amma sai zukatanku suka ƙeƙashe, suka bushe, kuka koma ba kwa jin magana Allah. Fahiya kal hijara, zukatanku suka bushe suka zama kamar duwatsu, aw ashaddu qaswa, ko kuma ma suka fi dutse bushewa. Sai Allah ya ce domin wa inna minal hijara lama yatafajjaru minhu al-anhar, daga cikin duwatsu akwai wanda yake ruwa yake bulbulowa daga jikin shi, akwai wanda yake koguna da ƙoramu suna bulbulowa daga jikin shi. Kaga yana nuna kenan tsaurin shi bai kai tsauri ba, bushewar shi bata kai bushewa ba, tun daga shi har ruwa na bulbulowa daga jikin shi. Kenan abin da Allah yake cewa, Bani Isra'ila zuciyarsu ta bushe bushewar da har ta fi dutse, domin a jikin bushewar dutse akan samu ruwa ya ɓuɓɓugo, amma su a cikin zuciyarsu babu tausayi ko misƙala zarratin. Wa inna minha lama yashaqqaqu, Allah yake cewa daga cikin duwatsu akwai dutsen da yake daddarewa ya tsatsage saboda tsoron Allah, fa yakhruju minhu al-ma, ruwa ya fito. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, daga cikin duwatsu akwai wanda yake gangarowa daga sama ya faɗo ƙasa saboda ainihin tsoron Allah, a matsayin sujuda kenan. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, ya ku Yahudawa, Allah bai rabkana ba game da duk abin da kuke aikatawa. Allahu akbar. Aya ko ayoyi sun fara da mu'ujiza, sun kuma cike da mu'ujiza ta Alkur'ani, wanda in mun zo gobe za mu bayyana. Amma bari ku ji ta ƙarshen da Allah Madaukakin Sarki ya bayyana irin makircin Yahudawa, don kar ka ɗauka cewa za su daina makircin, sai ya nuna maka ba za su daina ba. Amma su kuma sai Allah ya nuna cewa yana sane da duk abin da suke, don haka ya cike da cewa wamallahu bi ghafilin amma ta'maluna. Dukkanin makircin da kuke yi Allah bai gafala ba, duk kafircin da kuke Allah bai gafala ba. Da aka ga a wani wuri Allah yake cewa kullama auqadu naran lil harb atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada. Kullum za su yi ƙoƙarin hura wuta, za su yi ƙoƙarin kawo fitina, sai Allah ya kashe ta. Saboda me? Saboda wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, duk abin da suke aikatawa Allah bai gafala ba. Wannan na daga cikin kariyar da musulmi suke samu, amma sun tsaya akan addinin Allah. Me tsayawa akan addinin Allah? Shine aiki da littafin Allah. Idan musulmi suna aiki da littafin Allah, ba sa jin tsoron Yahudawa. Shi yasa musulmi ba a tsoratar da su game da protocolat, cewa shekara 100 da ta wuce ga wasu ainihin plans da Yahudawa suka yi don rusa addinin Musulunci, don kaza, don kaza, don kaza. A'a, Yahudawa tun zamanin Annabi Musa, kun ji makirci suke wa shi kanshi annabin nasu.
Har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama makirci suke, har zamanin sahabbai makirci suke, har yau makirci suke, gobe ma za su ci gaba da makirci. Don haka ba za ku iya faɗa da makircin Yahudawa ba, amma za ku iya bin Allah. To in kuka ci gaba da bin Allah ko, sai Allah ya tare muku makircin. Shine kafallahu almu'minina alqital. Amma in kuka ce dabarbarun ku ne ko, wallahi kullum za ku yi ta tawa da junanku hankali ne. Yahudawa sun shirya kaza, makiyan Allah sun yi kaza, kullum yi suke yi. Domin matsalar ita ce suna da mutane da suke warewa musamman don su yi tarbiyyar su tun suna ƙanana akan ƙin addinin Allah, akan ƙin addinin manzon Allah, akan yi wa musulmi makirci. Kuna jin dai tasha mafi girma ta Turawan Ingila ita ce tashar BBC sashin Hausa suka bayyana rahoto. Rahoton yana nan, mun ɗauke shi mun aje a kaset, in kana so ka zo ka samu kofin shi, cewa an ware wasu samari zakakuran Yahudawa ana karantar da su ƙin addinin Musulunci da yaƙar addinin Musulunci da kuma irin yadda za su rinka kai hari a manya-manyan garuruka irin Makka da Madina. Tsarki ya tabbata ga Allah. Waye tona asirinsu? Ranar da aka gama yaye su, ana bikin yaye su, wani ya miƙe ya ce, amma me musulmi suka yi har da za a ce an ware ɗalibai irin waɗannan ana karantar da su su rusa musulunci? Me musulunci ya da har za a ce a yi wannan aikin? Sai ya wargaza wannan fikira a nan gurin bayan an gama karantar da su, an gama yaye su. Ɗaya daga cikin manyan wurin ne. A lokacin da ka bincika shafin farko na BBC Hausa, za ka ga hadda hoton shi suka sa. Duk wannan me yake nunawa? Yana nuna musulmi kaɗan ɗin nan da suka tsaya wa addinin Allah ko, su ne Allah yake amfani da su yake tarewa sauran makirci. Saboda haka da gwargwadon yadda za ku tsaya ga addinin Allah, da gwargwadon yadda Allah zai tare muku makircin Yahuda. Amma wallahi wai dan a ce ai yanzu suna nan suna shirya kaza, ku daina firgita mutane da wannan. Da ku yi wa mutane wa'azi akan wannan, gwamma ku yi wa mutane wa'azi akan su bi Allah. Don shi musulmi ba Bayahuda yake tsoro ba, Allah yake tsoro. Allah ya lamince maka in ka bi shi zai kare maka dukkan makirci, shikenan. Waɗannan mutane da ake kiransu Orientalists, Yahudawa waɗanda suke bincike akan addinin Musulunci don su ɓata shi, ka san cewa Maryam Jamila ɗaya daga cikinsu ce? Ka san ubanta ɗaya daga cikinsu ne? Ka san kakanta ɗaya daga cikinsu ne? Amma tsarki ya tabbata ga Allah, sai da ta gama zama babban malama don tewa addini makirci, sai ta dawo ta musulunta. Ta dawo ta musulunta, suka hawan jini ya kama uban ya mutu, ita kuma ta ci gaba da addinin Musulunci. Ta zo da kanta tana rubuta irin makircin da aka yi tarbiyyarta don ta yi wa addinin Musulunci in ta girma. Sai gashi daidai lokacin da ta zama graduated, an yaye ta, za ta fara makircin, sai ta musulunta. Wani malami ne ya mata wa'azi? Babu. Allah ne ya sanya mata son addinin Musulunci. Saboda haka ku kiyaye, dan a yau akwai malaman da kullum abin da yake damun su, zai zo ya same ku a masallaci sai ya hargitsa muku tunani, ya ce ga takardu an gano, ga takarda, ku je ku duba intanet, sun ce za su yi kaza, sun ce za su yi kaza. A'a, wani shiri kuke wa musulmi akan su bi Allah? An hana ku ku karantar da addinin Musulunci? An hana ku ku yada addinin Musulunci? Ba wanda ya hana ku. Ku duba da kyau ku gani jama'a. Kun san cewa a yau ƙasar Amerika da Ingila suna daga cikin ƙasashen da musulmi suka fi 'yanci mafi girma wajen yada addinin Musulunci saboda amfani da dokokin ƙasar? Dokar ƙasar ta ba da 'yancin ka yada addininka. Don haka musulmi ne suke siyan cocina, musulmi ne suke siyan hotels a Ingila. Ga Malam Isa Ali Ibrahim Pantami yana London yanzu, PhD yake akan computer science, amma layin gidansu sai gashi an kada coci, an kada ƙararrawa, nan da nan sai aka ɗaga, sai aka sayar da ita. Yanzu shi yake musulmanci a London. Me kake tunani? Ba fa wa'azi ya je ba, karatun kwamfuta ma ya je, amma cocin anguwarsu ta zama masallaci. Da ƙarfin tsiya aka ce sai sun siyar? A'a, da kansu ne.
Suka ce to cocin nan yanzu ba a zuwa, ba su sauraron wa'azi ba sa zuwa, ba a zuwa addu'a, ba a zuwa sujuda, saboda haka kuɗinta kaza, wanda yake so ya zo ya siya. Sai aka shikenan aka haɗa aka siya. Tashar Islam da take kan DSTV bara ta rinka ɗauko hoton wani Bayarabe wanda shi ma ya tafi karatu ne Ingila, shi ma a anguwarsa aka ɗaga coci za a siyar. Haka yake bayyana da kayan shi ma na Yarabawa a gaban cocin gata, ana ɗaukan hoton shi cewa musulmi su kawo taimako, za a ainihin sai wannan cocin, za a mai da ita masallaci. Mutumin Lagos ne, musulmi, ya samu kanshi a wata anguwa, ita ma suka ɗaga cocin, ya jagoranci, shi yasa ga hoton shi a gaban cocin nan da na musulmi suka aika da kuɗi aka siye ta. Wannan a ina kenan? A Ingila. To sai wata ƙarama abawa mai suna CAN a Najeriya wai sai ta tsone muku ido, a zo a firgita ku a ce CAN sun shirya kaza. Tun yaushe CAN suke makirci? Idan na ɗauko maka wani kaset da 1984 Paul Gindiri ya yi shi a Jos, yana nan muna da shi a makarantar nan, sai hankalinka ya tashi. Duk makircin duniya kaf sai da Paul Gindiri ya gama faɗi za su yi wa addinin Musulunci. Yana faɗin gobe za a ga Allah mai rai, Allah na Iliya, duk ya gama hayaniya. Matsiyaci sai aka waye gari bala'i ya faɗa mishi, shi ya samu paralysis, cuta aljanu ta kama shi. Haka ya ƙare rayuwar shi. Aljanu suka kama Paul Gindiri. Sai dare ya yi dare sai ta sai je tsaya gaban wani suri ya ta hayaniya. Nan aka je aka samu gawar shi wata rana. Duk ina makircin da Paul Gindiri ya shuka. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. So waɗannan ƙa'idoji, tunda Allah ya nuna ba za su bushe ba, suna yi, amma mu ne Allah yake so a wurinmu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi haƙuri kuka bi Allah, makircinsu ba zai cutar da ku da komai ba. Nan na ɗauko muku wani tsohon kaset kusan shekara 30 na sa muku a lokacin da nake kaset ɗin Farin Saƙo. Kuka ji wani wanda yake cewa shi uban shi shine shugaban Izala na Babarawa, amma ya koma yana yaƙi da addinin Musulunci. A cikin kaset ɗin, in kun natsu da kyau, kun ji inda yake faɗin cewa wani ya tafi can jihar Plateau, ana yawo da shi cocina, ana cewa ɗan gidan Abubakar Gumi ne ya shiga addinin Kirista. Wai duk wannan ana yi ne don me? Don a yi faɗa da addinin Musulunci. Wannan ya hana gobe Abubakar Gumi yana tafsiri wani ya zo musulunta? Wannan ya hana bayan Abubakar Gumi ya mutu wani ya je musulunta? So da haka musulmi, ku daina tsorata da duk wata ƙungiya, da duk wasu 'yan ta'adda, da duk wasu makirai, amma ku ji tsoron Allah. Shikenan. In kuka ji tsoron Allah, Allah zai muku maganin komai. Don inda za ku duba ba za ku iya ba shine ana samun wani lokaci da kuke bacci. Me kuke tunanin kuka yi bacci a nan, wa yake tsare ku? Kul man yakla'ukum bil laili. Wa yake tare ka in ka kwanta bacci? Duk ka gama hayaniyar ka, kai ne mai jihadi, kai ne mai kaza, ƙarshe dai za ka yi me? Za ka yi bacci. To makiyinka ya faɗo maka a lokacin fa. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙari ku bi Allah. In kuka yi Allah wannan, shikenan, sai ku ga yana ta wargaza makircin. Waɗannan ƙungiyoyi Freemasons da ne laccoci kasusuwa guda huɗu a kai yau wajen shekara 6 ta gabata, suna nan a duniya fa. Aka gina Ka'aba, Annabi ya zo aka haife shi. Me yasa ba su kashe Annabi ba? Ba su yi ƙoƙarin kashe shi ba ne? Me yasa ba su rusa Ka'aba ba? Me yasa ba su lalata Ƙur'ani ba? Duk fa sun yi ƙoƙari, amma Allah bai ba su iko ba ne. Kamar yadda Allah ya kiyaye annabawan shi da salihan bayan shi, haka Allah zai kiyaye ka, haka Allah zai kiyaye ni, haka Allah zai kiyaye littafin shi, amma in mun bi Allah. Ta haka musulmi ku gane wannan ka'idar. A ƙarƙashin haka musulmi baya tsoron komai fa. Musulmi baya fargaba game da komai. Musulmi ba a yi mishi barazana da cewa ƙungiyar CAN sun shirya za su yi kaza, sun shigo da makamai. A ƙasar Ghana yau wata 2 da ta wuce, a cikin watan April, aka kama mota guda 911, wato katuwar mota shurudo, aka kama ta cike da makamai. Kiristocin Najeriya ne suka yi oda. Ka ji ikon Allah, Kiristocin Ghana ne kuma suka kama. Aka yi, aka yi, aka ba su cin hanci, madam ɗin taƙi Aka nuna ta, ta ce ba za ta yadda ba. Aka nuna mata cewa na coci ne, na addini ne, kuma ita ma fa ta ce sam. Ita da kanta aka sa ta a NTA, ta zo tana tona asiri, tana cewa sun nuna mata takardu cewa 'yan uwanta ne Kiristoci suka siyo a Najeriya, amma ta ƙi. To yanzu inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, Allah ne wannan. Saboda haka ku ci gaba da jin tsoron Allah, ku ci gaba da bin Allah, Allah zai kiyaye muku dukkan sharri. Amma wallahi ku saba ma Allah, ku yi wa doka Allah karan tsaye, wallahi duk wata lacca da za a kira a wayar da kanku, a tsoratar da ku game da makircin ko, ita kanta laccan ma makircin ce. Ya kamata kowa ya faɗaka game da wannan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, insha Allah ta'ala a nan za mu saurara. A ɗan ƙara mana haƙuri, ba za mu koma karatun asuba ba, mai yiwa dai sai mako mai zuwa insha Allah. Amma dai gobe tsakanin magariba da isha akwai tafsiri. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.